والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 7 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan 4 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya sa mu dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan sura har yanzu mai albarka, Suratul Qasas, wanda ana taimana muƙarana tsakanin duniya da kuma lahira, sannan kuma da 'yan duniya da kuma 'yan lahira. Ga Ƙaruna ya fito da ado da kwalliya, Allah ya mallaka mai duniya. Waɗanda ba duniya ce gabansu ba suka jawo hankalinsu suka ce, kada ku damu da wannan abu, ku yi ƙoƙari ko ka yi ƙoƙari ka mai da wannan abu da aka baka cewa Allah ne ma wannan kyauta kuma ta duniya ce, ka nemi gidan lahira, don wannan ba shi ne ƙarshen abin da aka baka ba. Shi kuma ya watsi da wannan magana, ya ce an ba shi ne saboda ya cancanta, Allah ma ya san ya cancanta. Aka samu 'yan duniya irin shi suka koma ma suna baƙin ciki akan su ma ba su samu irin yadda ya samu ba, har suna cewa kaitansu, ina ma da su ma an ba su irin abin da aka ba Ƙarun. Suna takaici akan su ba ba su komi ba, duk abin da aka yi masu ba su gani ba. To aka zo ƙarshe cewa sai gashi an zo an halaka shi da shi da abin da ya mallakan nan. Waɗannan masu abin nan suka gani suka ce, tab, ashe Allah ya rufa masu asiri, ashe rashin basun nan shi ya fi masu, domin da an basu yanzu su ma da an halaka su. To yanzu ga Allah da kanshi zai mana taƙibi akan abin da koma kowa bai gane ba dai. To yanzu Allah zai bayyana abin ya ce, to gashi wannan abu duka gwadawa ne. Idan aka ba mutum duniya gwada shi akai, idan ba a bashi ba ma gwada shi akai. Wanda ya ci jarabawa shine wanda ya yarda da matsayin da aka bashi. In an ba mutum ya gane abun nan daga Allah ne, an bashi ne. In ba a bashi ba ya gane daga Allah ne, duk jarabawa ne. Mafifici shine wanda ya ci jarabawa, ba abun nan ba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wato wancan ai tilka darul akhirah, wato aljanna gidan masu da'an nan, wannan gida Allah tabaraka wa ta'ala yana sa shi ne lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan, wanda su ba sun nemi su ɗaukaka ne a duniya ba ko su yi ɓanna. Aljanna ba ta maɓannaci ba ce, aljanna ba ta gidan wanda yake ɗan tawaye ba ce. An tanaji wannan gida na aljanna ga waɗanda suka zo duniya ba ita ce gabansu ba, sannan ba suna so su yi ɓanna ba ne kawai. Abinda suka zo kawai sun san su bayan Allah ne, sun yi bauta Allah iya gwargwadon abin da suka iya, na haka Allah zai biya su da wancan gida. Wanda nan ko da yake baya can mun karanta littafi wanda muke magana kan cewa wato alfawzul azim wal khusranul mubin. A ciki ana magana abin da yafi komai daɗi a ɗan adam, wanda in ɗan adam ya samai tun da yake bai taɓa jin daɗi ba, shine ranan da zai ji magana Allah da ranan da zai ga Allah da jikin shi da gaɓoɓin shi da ruhinsa, ransa cikin ransa, tun da yake jin daɗi bai taɓa jin daɗi kamar ranar da zai ji sautin Allah ba tabaraka wa ta'ala. Hakan nan ran da zai ido ya ga Allah tabaraka wa ta'ala, ran nan da gaɓoɓinsa da halitta da duk ruhinsa gaba ɗaya tun da yake jin daɗi bai taɓa jin daɗi kamar ran da zai ga wannan ba. Shi ko ɗan wuta Masifar da zai sha shi ma ya ji ta a cikin ransa, ta shiga har cikin ransa. Tun da yake jin masifa, bai taɓa jin masifa ba kamar da za a hana shi ganin Allah. Radda ya san wasu sun ga Allah, sun ji maganarsa, shi kuma bai samu wannan ganin ba, bai ji wannan maganar ba, tun da yake jin masifa ta bakin ciki bai taɓa jin kamar wannan ba. Shi yasa aka ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Su azabar da za a yi ma 'yan wuta wadda tafi kowace zafi, in an tambaye ka ka faɗi ko ina, masifar da ɗan wuta ya fi ji, kowace irin masifa wadda tafi mai zafi, shine hijabi da aka sa na bai ga Allah ba. Ranar lahira ba zai ga Allah ba, wasu kuma za su gani. Wannan shine. Saboda haka kowa ya san yadda zai yi. Su wannan can sun yi abin nan ɗinsu ne, sun saba ma Allah ne. Bayan an ce za a sha, suka ce thumma innahum lasalul jahim, sannan za su babbaka a cikin wuta kuma su shiga. Kaga sai da aka yi masu azabar rashin ganin, sannan aka ce sannan abin da zai biyo a kai su wuta kuma a dinga ƙona su, a ƙona su su yi ƙurmus, su zama kaman gawayi. Da muka karanta wancan, wato maza ba'dal maut, haka aka yi magana cewa idan aka gama ƙona su cikin wutan nan suka ci azaba, Maliku zai shigo ya ga wasu sun zama gawayi, ce an gama aiki, aikin da za a yi anan ya ƙare, don haka a kwaso su a biyo shi. Za a kwaso su wannan zabaniyawan su kwaso su, sannan a kai su wata rijiya. Ya ce ko wata rijiya ta fi nan wurin azaba, a kai su don a ladabtar da su su ma daban da haka za a yi ta zagayawa. Allah ka tsare mu. Aka ce wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen al'amari dai nasara mai kyau, sakamako mai kyau wanda zai biyo baya, mutum ya ji murna ya ji daɗi, to na masu jin tsoron Allah ne, wanda suka kiyaye Allah tabaraka wa ta'ala, suka yi taka tsantsan. Mun sha faɗi, at-taqwa huwa al-khawf min al-jalili wal amalu bit tanzili war rida bil qalil wal istidad li yawmir rahil. Waɗannan abun guda huɗu: jin tsoron Allah ko yaushe, aiki da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar, mutum ya sani ya gane littafin Allah gwargwadon fahimtarka. Kada ka yadda ko kada ki yadda mutum ya ɗauka wannan rayuwar tana da tabbas, har ta yadda mutum bai ma iya karatun Ƙur'ani ba, bai iya komai ba, kuma bai ji ba. Yau bayan mun tashi daga masallaci muka zo muna gaisawa da wani dattijo, ya man wata nasiha guda biyu. Abin da sai da na ce mashi ma, to ai baba, yanzu wannan ka kare mana wata huɗuba juma'a ne yau, ka yi mana ta biyu kenan yanzu, bayan liman ya gama tashi kai ma ka kare mana huɗuba. Abin da ya man magana cewa yayi, ya ce kana kukan ji, ya ce tsoho ne sosai, sai ya gaya ma wanda muke magana, ya ce kakan ji malam yana cewa in mutum ya tsufa yana ganewa, ni na san abin da nake ji yanzu da na tsufa. Ce wallahi ni na san abin da nake ji, nadamar da nake yi malam ba ya kaɗan bace. Kuma in na kalli sa'annina da muka yi makaranta da su, na ƙara ganin yadda wasu har yanzu suna nan suna bandan bandan, ko littafin nan Ƙur'ani ba su iya karanta ba, sai in ƙara jin takaici. Ya ce to kada mu bari mu, kada ku bari ku irin wannan tsufa. Sannan bayan haka nan ku yi ƙoƙari ku matsa ma 'ya'yanku su saba da zuwa masallaci. Ce kaga in ɗanka ya girma bai zuwa masallaci, kuma kai ne dalilin baka nuna mai zuwa mahimmancin wurin nan ba, za a yi riƙa nadama, kai ma kana nadama. Sannan ga bai iya karatun Ƙur'ani ba. Sai bani labari ya ce wata rana wani gida aka gayyaci wani malami shan ruwa. Da aka je dining table aka ce a sha ruwa, sai suka aje kuɗi ga ƙur'ani bisa. Sai da ya ga shi kuɗin nan, sai ya ɗauke su ya saka cikin ƙur'anin nan, ya rufe kawai ya aje ƙur'anin. Shikenan aka zo ba ga kuɗi ba, aka yi ta cewa kuɗi, to amma malam zai ɗau kuɗi, ya za a yi ba? Aka dai haƙura. Ya ce ke mai gidan, ya ce da Allah ke ba mu wannan kuɗin ma duka, ke ba magana su. Bara Allah ya mai tsawon rai, aka ƙara dawowa da shi shan ruwa. Ya ce to yaya, Allah ya kawo mu shekara, ina fata dai ana karatun Ƙur'ani da abin nan ba. Sai ya ce a ɗauko mai ƙur'anin can, wancan ƙur'anin nan ya gani an karanta, ashe ajiya ya gani. Ya ɗauko ƙur'anin nan ya buɗa shi kawai, inda ya aje kuɗin nan suna nan. Sai ce wane, ka ji tsoron Allah, ka ga kuɗin ku na gani a kan tebur, na gwada ku, na ɗauka na sa cikin ƙur'anin nan. Da kun karanta ƙur'anin nan ko wani ya karanta shi, da kuɗin nan ban same su a cikin ƙur'anin nan ba. Amma yadda na bar su bara suna na cikin ƙur'anin nan a shafin da suke, ga su nan. Ya nuna ba tun da muka aje ƙur'anin nan bara ba wanda ya karanta cikin ku. Kai baka karanta ba, matarka bata karanta ba. Dan da kun karanta da kun ga kuɗin nan, da kun ɗauke su. Kama ga ƙur'anin nan inda yake aje kuɗi na ciki. Kun ji abin da baba ya ce mun yau. To shi yana fa, ya ce yana shi yasa yake kallon mates ɗin shi yake kallo, ya ce ya ga irin wannan abun nan ɗin. To yanzu nan gaba ya kuke gani abin zai zama?
Da yawa na taɓa baku misali nan, na ce wasu manya-manyan nan, in kana ganin mutum yana boko, ya iya bokon nan, da ya fara zuwa makaranta sai ga ya sayo littafi kuma ya iya karanta, ya san baki, ya iya karanta. Me yasa? Saboda boko bai ma waɗancan illa kamar yadda yake ma yan yanzu illa ba. Kowa nan wanda suka girman, wani kafin ya je makarantar boko, daga gurin baban shi a cikin gida ya fara iya karatu. Wani har sai da ya kai amma, daga wurin baban shi ma a cikin gida baban shi ya koya mai har amma. Wani daga nan ne da baban ya ce, "Kai, gara dai tunda ka yi wayo, kai ma kama shiga cikin almajirai." A wani har yawon karatu sai da ya je ya dawo sannan ka sa shi boko. To kaga ya iya baki, ya iya, ba a riga aka yi wub da shi ba kafin abun nan. To mun kuma yanzu yaran tun suna shekara 2 ake sa su wajen wasa. Yaro da ya yanzu in kaga wasu 'yan yaran da safe za a kai su makaranta, sai sun baka tausayi. Yan mitsi mitsi da ba su daɗe da han aka raba su da mama ba, amma yanzu an goya su akan mashin ko an sa su akan keke napep ana ta tafi. Wani bai ma san ina za a kai shi ba. Wani da shi da jikai duk sai an haɗa an riƙe su, ko a rataya mai jika, ka ga jikai yana tafiya kamar za ta danne shi gaba ɗaya. Saboda wannan ya je makarantar. Wallahi a nan garin har da makarantar da aka yi da gado, idan aka je yaran da sun je kawai ɗan ƙarami ne shi bai saba da an je sai ya langabe, sai a ɗauka a kwantar da shi bisa gado, a kwantar da shi bisa gado, yayi ta share baccin shi, ta share bacci. Wani ya tashi ya fashe da kuka ma, a zo a yi ta lallashi, "Sweetheart, sweet, my sweet boy, my child, my child, mi kake ba kuka?" A gada ti ne ce no, a ce waye di ya tashi ya fito ya fashe da ihu, a yi ta lallasa shi, saboda har yanzu bai isa barin mamansa ba. An cire shi da tsiya an kai shi can wurin. Har jariri sai da aka kai ga ana yi rijista a abin nan ba a makaranta, saboda gudun kada a yi asara wannan karatun. Kuma na maimaita maku, na gaya maku, yaro ya shiga makaranta da wayan shi ya ma fi gane karatun. In dai so kake ma ya iya abun, inda wayan shi ya shiga yana gane ina ya je, ina ya sani, ya fi fahimtar me ake yi kuma ya fi ganewa. Wannan duk jan shi ake, ai ta ja kamar sanuwa, yana ɗan ƙarami ai ta jan shi, ai ta kai shi, yana kuka, yana abun nan, lokacin sanyi, lokacin ruwa, lokacin waye, duk sai an kai shi, bai ma san me ake ba, shi dai kawai yana cin azaba. To kun gani, to yanzu waɗannan in suka taso su ne za su iya baki. Kuma yanzu ba kwa ganin yaran da ke islamiyyan, wani yaron har lokacin saukar da za a ce ai wallahi bai iya baki ba, kuma ya sauka. Kuma da yayi wannan saukan, wani ma ba sauka ya ba, soke shi aka yi. An gane ya fara wa malaman rashin kunya. Maimakon a zo ana ganin mutuncin iyayen shi a ce an kore, sai a ce abin da za a yi wannan mu hahaɗa su cikin wanda za mu sauka. Su wasu sun sauka, su ko mun soke su ne da wayo, kawai mu kore su kawai su tafi su ba mu wuri. Ko jami'a tana haka, in wani ya zama tantiri ya kasa cin jarabawa, aka juya da shi, aka juya, aka juya, wannan ya faɗi ta can, ya faɗi, an canza mai department, ya faɗi, an canza mai, sai a yi meeting wata rana ce wannan a sallamai daga makarantar na haka na a samu a tuttura shi tafiya ba. In ba haka ba zai zama gungun shugaban yan rikici, zai zama duk rigimar da za a yi a jami'a dan shi zai jagorance ta. Ya fi kowa sanin jami'a, duk yadda za a yi dan shi zai kullata. So da aka sai a lallaba lallaba tattara shi, ko da rabin kwalin ne ma'anawi, a tattara kora shi kawai tafi ya ba mutane wuri. Haka ake yi. To wannan ne za su zo su yi abin nan ma. Wasu kuma ba sa ma son ƙur'anin kwata-kwata, ba sa son yaran kuma ma su iya. Na taɓa gaya muku wani ɗalibi ya zo ya samu ya ce ya je gidan yaye shi ya tarar da ita, kawai yana gidan sai ta fara kuka. Ta ce masifa ta dame ta, wai ɗiyarsu sun sa ta islamiyya, su sun ci a ɗan koya mata kawai ɗan karatun sallah, a ta samu wata hatsabibiyan makarantar islamiyya sun mai da yarinyar nan duk inda ta yi karatun ƙur'ani take. In ta zauna sai ta ce ƙur'ani, sun kunna TV sai ta ce a kashe, ita za ta yi karatun ƙur'ani. In kuma sun ki sai ta koma can cikin gida, ta koma gefe ta rubu da su ce ta karatun ƙur'ani. Su wannan masifar ta ishe su, su ba haka don haka suka sa ta makaranta ba. To ka gani, ni ba labari na ji ba, akwai iyayen da suka zo suka tambaya suka ce makarantar bokon yaran su ana zuwa ƙarfe 2 suke tasowa, dama da abincinsu suke tahowa su zo makaranta. A nan makaranta suke canzawa su sa uniform na islamiyya da abincinsu, su ci abincin nan su shiga aji. To yanzu makarantar wai ta ƙara lesson, ya suka zo suka roƙa wai su abin da suke so dan Allah a yi haƙuri yaran su riƙa zuwa ranar Asabar da Lahadi kawai su riƙa zuwa. Na ce to ba nan ba, sai dai ku je ku nemi ta ranar Asabar da Lahadi kadai ku sa su. Sauran darussan duk da muke yi su ba su iya ba, su fa. To da ku je ku nemi ta ranar Lahadi, ko ku zauna gida ku nemi mai karantarwa ya zo gida ya koya masu ranar Lahadi da Asabar da Lahadi, amma ba nan ba. Dole sai dai in za a raba a raba, in kuma ba ku yadda ba kawai ku cire su.
To ai malam, mu ba wai mun ce su zo su zama malamai bane, in dai za su iya ko daga alamtara kaifa zuwa nasi suka, mu fa so muke su samu na sallah. Na ce to ba iya sallah ba dan an gama wannan. Mu a wurin mu wanda ya iya alamtara kaifa bai san sallah ba, ya dai iya ayo surorin da zai, amma nan hukunce hukuncen sallah suke, to ba nan ba. To haka kaga irin waɗannan, to haka na haka suke kallo wannan. Aka ce man ja'a bil hasana, duk wanda ya zo da abu mai kyau. Wani wurin suka ce hasanan nan wanda zai zo da ita ranar tashin farko ita ce kalmar shahada, domin in ba kalmar shahada ma komi ya rushe. Shi yasa in ba aƙida komi ba zai kyau ba, abin da zai kyau in ba aƙida. Saboda haka wanda ya zo zai zo da abu mai kyau, sharaɗi ne ya zama ya yarda da kalmar shahada, ya yi ma Allah ta'a tabaraka wa ta'ala, dan ita za ta haifar da ayi biyayya. Tana da sharuɗa, tana da rukunai. Saboda haka wanda ya zo da wannan, falahu khairun minha, za a ba shi abin da ya fi wannan, abin da ya fi wannan ya shiga aljanna kenan. Aljanna ita ce jaza'ul husna. In an baka abu mai kyau, ka samu mai kyau, ka yi naka kyan da ka kyautata, kai kalmar shahada, ka anshi kalmar shahada, kai ma Allah da'a, kai da'a, to sai an baka abin da ya fi wannan abin da kai kuma kai na wannan da'ar da kai na biyayya, ka yadda da la ilaha illallah, ka bauta mai, baka hada shi da kowa ba, to sai a baka sakamakon da ya fi abin da kai shine a baka aljanna, shigar da kai, ba abin da ya wuce aljanna. Wa man ja'a bi sayya, wanda ya zo da abu mara kyau kuwa, yayi sabanin abin da aka sa shi, wala yujzal ladhina amilu sayyiati illa ma kanu ya'malun. Ba za a saka ma waɗanda suka munana aiki ba, suka yi abin da ba daidai ba, to ba abin da za a biya su da shi ko a saka masu da shi sai abin da suka aikata. Saboda haka kowa ya aiki, aljaza'u min jinsil amal, kowa ya abin da zai iya yi. Sharhul kalimat, tilka darul akhirah. Kuma mutum ba zai gane amfanin da'a ba ko ya gane amfanin lokacin da ya wuce mai a banza ba sai ranan da ya ga an zo mai ƙarshen kankat, ba wani mafita. Wanda duk yayi makaranta ya san amfanin saura minti 15. Ba ku gane ba. Idan lokacin da jarabawa ta zo, musamman a rashin sa'a baka iya ba, sai da aka zo wajen ƙarshe ana saura 15 minutes more, sai ka fara tuna wasu abin, ka tuno kuma gashi an ce saura minti 15, ka fara kallon to wai yanzu a minti 15 ɗin nan cikin wanda ka tunan mawa za ka yi? Duk minti ɗaya a wannan lokacin darajar shi a wurinka ba ɗan gani kake kamar da za a riƙe agogon nan da an riƙe shi, saboda ka samu minti 15 ɗin nan kai wani abu a ciki. Ko ba a gane wannan ba? Sadda aka ce ba saura minti 15 ko saura minti 20 a ƙwace, time zai ƙare, kaga wani hankali kwance, shi ya gama da kanshi ya kai masu, kai ko baka iya komi ba, kuma gashi an ce saura minti 15, gab da lokacin sai ka tuno ga minti 15, ga ka tuna tambaya uku a ciki, kana ganin da za ka ansa wannan tambayoyin guda uku kai ma da ka ci. To amma fa ba time, ga ka sani ga ba lokaci, sai ka rasa cikin 15 ɗin nan wanda za ka ɗauka cikin nan ka yi ka gwalgwala ka wuce. Kana ƙara motsa takardar ta sulle ƙasa, ƙara cewa 14 minutes more ta da za ka ji. To ƙaddara da mutuwa ce, ka ji ya kaji wannan. Wanda bai makaranta ba zai gane wannan ba, amma wanda ya makaranta ya zo jarabawa ta shigo ba sa'a, ya ɗaga kai ya kalli sama, ya kalli silin, ya kalli gefe, ya ciji ran nan har wani kafin a gama jaraba ya cinye kan alƙalamin shi, ya cinye kan biron nan duk gurza da haƙori saboda gatsar shi da to ko ta nan ne ansa za ta biyo, oho, ya ciccije shi. Da aka je saura minti 10 za a gama jarabawan nan, kuma sannan ka tuno da abubuwa ga su yanzu kana ka tuna kana so ka yi, amma lokaci ne babu. Mutum sai ya ji masifa har sai wani daga nan ya fita sai je kama zazzaɓi a waje a gida, ce masifa tun da ya shiga jarabawan nan bai tuna ba, sai da aka ce saura minti 15 sai gashi duk abin da ya karanta sun tuno, ya tuno, amma ba lokacin rubuta su. Ta na ba da misali ne don a gane. To wallahi mutum ya tuna da wannan kafin mutuwa ta zo. Kaga mutuwa in ta zo, aka ce ma mala'ikan mutuwa, ka fara ganin mala'iku na sauka, ranan da mutum zai mutu in dai ba zai tashi ba dama, to shi da kanshi zai ga alama, domin zai riƙa ganin mala'ikun nan na sauka ido da ido yake ganin su suna sauka, yana kallon su. Ku duba Abu Darda, lokacin Abu Dharr Gifari, lokacin da ya zo mutuwa suna can wancan wurin da ake ce ma Ribza. Ai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai shi za ka mutu kai kadai, za ka tashi kai kadai, za ka haɗu da mu kai kadai.
Saboda haka ya ce dama kuma haka ka zo ka musulunta kai kaɗai. Kun dai san tarihin Abu Dharr al-Ghifari, shi kaɗai ya taho daga garin su ya zo ya musulunta. Yadda ka musulunta kai kaɗai, haka za ka mutu kai kaɗai, haka za ka tashi ranar kiyama daga inda za ka taso kai kaɗai za ka taso. Zan riƙa ce maka taho nan wajen ya Aba Dharr, ga mu nan wajen, yo nan wajen, taho ga mu nan, haka za ka mutu. Saboda haka ya zo kawai ga duniya ga yadda take, yana ganin sahabbai ma kamar suna fataka, ya ce shi ba zai rayu a cikinsu ba. Ya nemi izinin Uthman bin Affan, aka zo aka ce har ma sai da aka so a haɗa shi da Usman bin Affan ne. Da aka zo ya nuna masu cewa duniyan nan ba ita ce wani abu ba, suka fara faɗa abin nan ba, kai dai kana neman to tun da haka ne kana ganin sahabbai ba su iya ba, mu zo mana a naɗa ka kai ma ka fito ka. Ya ce Allah ya kiyaye. Ya ce shi ba yana jayayya da Uthman bin Affan ba ne. Ya ce wallahi bari in gaya muku, da Uthman bin Affan zai kwantar da ni ya ce zai sa wuƙa ya yanka ni, wallahi ba zan mai jayayya ba, dan na san gaskiya yake faɗi. Ni dai ina ganin kaman facakan da ake yi yanzu duniya ta faɗo, annabi ya ce in kiyayi duniyan nan, ba zan iya rayuwa cikin Madina ba, kada duniya ta cafkan. Da haka ya nemi izininsa ya ce koma Ribza. Yana nan Ribza za ka gani kafin ka zo Zulhulaifa, Ribza na nan tsakanin waɗannan wuraren. Nan ya dawo ya tare, lokacin nan daji ne, sahara ce kawai a wajen wannan Ribza ɗin. Nan ya dawo ya tare. Ranar mutuwan shi yana zaune da shi da matar shi, sai ya ce mata, na ga wasu baƙi na ɗan sauka suna so su shigo, ko za ki ɗan koma can bakin hanya ki ɗan bani ‘yan mintoci su shigo in gaisa da su, daga nan ki dawo. Ita bata gane me yake nufi ba, mala'iku yake gani. Kawai ta ce ba komi. Ya ce saboda kin ga bai kamata su ganki wa abin nan ba, koma daga can wurin ki jira, ki ba da ɗan lokaci kaɗan bayan nan ki dawo. Ta ce to. Ya ko koma, ta koma can ta je ta zauna. Bayan lokaci kawai ta dawo ta tare ya mutu. Koma bakin hanya ta yi ta kuka, wa ma zai rufe shi, wa ya za a yi? Ta tuna ya yi mata alkawari, ya ce shi kaɗai zai mutu, kuma a nan dajin nan da zai mutu shi kaɗai, Allah zai kawo wasu zaɓaɓɓun bayi su za su yi masa jana'iza. Saboda ya yi mata wasiya ya ce ranan da zan mutu kada ki yadda a saman lufafa ta haram, saboda lufafa haram masifa ce. Ku masu son banza, mutum kawai wai sai makan shi lufafa ko sai mahaifinsa lufafa sai ya ki, sai mutum an mutu kawai wai sai ya tafi masallaci. Kasan abin da ya sa shi mai lufafa wani irin bala'in zunubi laifi yayi ya fusatar da Allah, wai sai a ce sai lufafa shine kafara, sai lufafa ya kai masallaci ya aje. Kai kuma ka je ka ɗauko wannan lufafan ka je ka lulluɓe kanka, ko a lulluɓe ka kai kanka, a lulluɓe ka da ita, baka san ta inda ta biyo ba. Ban ce fa duka ba, amma dai da dama akwai waɗanda suke kai lufafa saboda wata manufa, kuma arifahu man arifahu, wajen faɗin ne kake faɗo kuma wani shi daga nan ya ji ma yayi. Amma wani tsafin shi ne na musamman, maimakon ya je makabarta ya tono, sai a ce to in ya sai lufafan ma akwai yadda za a yi, in ya sai lufafan ya kai, in dai an ma wani lufafa da inda ya kai, to shikenan abin da za a yin zai yiwu. To kun ji. Haka wani dan ya kai lufafa ba ya kai wani dan ya samu lada, ya kawo ne dan akwai abin da yake so ya samu, ba zai haɗu ba sai da lufafan. Shi kan shi nan kuma kwanaki muka yi ta magana ba, abin wanke gawan ma da kyallan da abin wannan safan da wane ne duk ta zama wani abu yanzu. Da wannan zaren da ake gwada gawan duk ya zama wani abu yanzu. In ka sake ma ka baka wannan zaren ajiya ba ya sa ba da daddare ka ci duka saboda wannan kyallan. Gara ma tun gaban su ga ka kona shi baka tafi da shi gida ba. Abubuwa ake da shi da yawa. To saboda haka kaga waɗannan ya kamata ina ma na taso mu koma. Na gama inda nake yi, na tafi labari na mance labari. To da kace sharhul kalimat ko? Eh, wannan shine abun nan ɗinsu. Tilka da ay addar ay aljanna darul abrar, aljanna ita ce darul abrar, ita ce gidan masu da'a. Muna roƙon Allah ya sa mu ciki. Ay la yuriduna uluwan fil ardi, ai ba sa son ɗaukaka, ai bagyan ba sa son ɓanna, wala istitala ko alan nasi ko rena mutane su nuna rashin cin mutuncin mutane, wala fasadan, ai wala yuriduna fasadan bi alim amalil ma'asi, ba sa son ɓanna ta aikata sabo, ba sa yin su duka waɗannan. Wal aqiba ay al mahmuda, ƙarshen al'amari dai mai kyau abun yabo fi duniya wal akhirah, duniya da lahira na masu tsoron Allah ne. Wanda ya ji tsoron Allah ya bi Allah tabaraka wa ta'ala sai hada masa duniya da lahira. Lil muttaqin alladhina yattaquna masakhit Allah, waɗanda suke jin tsoron abin da zai fusatar da Allah. Fala ya'taqiduna wala yaquluna wala ya'maluna ma la yarda bihi Allah ta'ala, Ba sa yarda, ba sa aiki, ba sa faɗin abin da Allah bai yarda da shi ba. Duk abin da suke faɗi da abin da suka yarda na aƙida da abin da suke faɗi da abin da suke aikatawa, sai abin da Allah ya yarda da shi. Man ja'a bil hasana ay yawmal qiyamati, wanda duk ya zo wato da abu mai kyau, ya zo da shi ranar kiyama. Wal hasanatu atharu ta'at ay ta'a ay ta'ati Allah ta'ala ay yujza bihi al mu'min. Wato shi wannan hasana shine sakamakon da'a da mutum zai ma Allah. Yayi kalman shahada, yayi ma Allah biyayya, to za a saka mai sakamako mai kyau ta dalilin wannan. Falahu khairun minha, za a bashi abin da yafi wannan. Ay tudha'afu lahu asharatu adhafin, za a linka mai har so 10, wani ma abin so 700. Wa man ja'a bis sayyi'a, wanda ya zo da mummunan aiki, as-sayyi'a ko shine atharu ma'siyatillah, shine tasi abun nan ba, wato sakamako na saban Allah tabaraka wa ta'ala, mutum ya zo da shi, yu'aqabu bihi al-abd, za a yi ma bawa azaba da wannan. Idza lam ya'fu Allah ta'ala anhu, idza lam ya'fi Allah ta'ala anhu, in Allah bai mai afuwa ba, in Allah ya ga dama sai afuwa, Allah yana aikata abin da ya ga dama. Ma'anar ayataini, ma'anan waɗannan ayoyi a gurguje da malam ya karanta, laqad taqaddama fi siyaq, ya riga ya gabata a jerin magana ko tarihin ko labarin da aka kawo, ai anna thawaballah wa huwa aljanna, sakamakon Allah tabaraka wa ta'ala da zai ba da shine ba da aljanna liman amana wa amila salihan, ga wanda ya aiki, yayi imani kuma ya aiki na ƙwarai. Wannan shine sakamakon da yafi kowane sakamako. Fa ashara ilaihi ta'ala bi qawlihi tilka darul akhirah, ai wancan shine gidan lahira, ai allati hiya aljanna, wato aljanna kenan. Idh hiya akhiru darun yaskunuha almuttaquna fala yakhrujuna minha, domin aljanna shine gidan ƙarshe. Duniya an zo nan gidan jarabawa, za a bar duniya a shiga barzakh, shi ma gidan jarabawa, wasu su fara ɗanɗana daɗi, wasu fara ɗanɗana masifa. Sannan in aka fito daga nan to an shiga gidan ƙarshe, daga nan ba wani gida sai wannan gidan. Kuma in an je wannan gida an je kenan, an koma gida, mun koma garinmu, garin zaman dindindin har abadal abadi. Saboda haka wallahi jama'a, kun ga limisli hadha makan faltasta'id, kowa ya tanaji, kowa ya tanaji. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo ya ga an sa mutum kabari, cewa ikhwani limisli hadha al-yawm fa'iddu. Kun ga saboda irin wannan ranan to kowa ya tanaji. Kafin zuwa makabarta ake tanaji. Safarun tawilun ne wa zadi la yuballighuni, tafiya ce doguwa, masu guzurin ma guzurin ba zai ishe su ba, balle wanda bai yi ba kwata-kwata. Guzuri ne babba, to wanda suka yi guzurin ma guzurin ba zai isa ba ma, sai sun nemi ƙari, balle wanda bai yi ba kwata-kwata. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Da haka su sun samu wannan gida ne wanda in an shiga ba wani wuri da za a je. Naj'aluha ay hadha ay huwa, wannan za mu sanya wannan gidan, ay naj'aluha, hadha huwa al-khabaru an qawlihi, wannan shine labarin da aka ce tilka darul akhirah, wancan shine gidan na ƙarshe, gidan lahira kenan. Fa akhbara ta'ala annahu yaj'aluha ma'wa wa maskanan, Allah zai sanya ta makoma, wurin zama ne, lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan, ga waɗanda ba suna nufin ɗaukaka ba ne akan ƙasa, su rena mutane ko su wulaƙanta mutane ko su zalunce su. Ay la yuriduna istitalatan ala nasi wa ta'aliyan wa takabburan alaihim wa baghyan, su ba suna nufin mutane ne waɗanda za su zazzagi mutane, su ci mutuncin wasu ba, su rena wasu, su fi ƙarfinsu, su danne su, wa ta'aliyan, su nuna sun fi ƙarfinsu ko ɗaukaka a kansu, wa takabburan alaihim, su nuna girman kai a kansu, wa baghyan, da zalunci na raba tsakaninsu, wala fasadan birtikabil ma'asi, kuma ba su yi banna ba. Duk wanda suka yi banna sukan wannan ba yan aljanna ba ne, Allahumma illa in sun tuba, ko kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya masu afwa in sun tuba. Kal ma'asi, suna yin sabo, kal qatli, kaman kashe mutane, masu kakkashe mutane su ma su san ba yan aljanna ba ne su. Ba yadda za a yi wanda yake ta kakkashe mutane, bai da sana'a sai kashe mutane, wazzina ga zina, wasariqa ga sata, wa shurbil khamri, da shan kayan maye. Waɗannan su ne tickets na wuta, wanda duk ya yanki waɗannan ticket shi ɗan wuta ne. Allahumma illa in Allah ya taimake shi ya tuba kafin ya mutu. Duk mutumin da yake da waɗannan zunubai, ya kashe mutane, ya yi zina, ya yi sata, ya sha kayan maye, ya sha giya, ya bugu, wannan ya yanki tiket na zuwa wuta kai tsaye. Allahumma illa in Allah ya taimake shi kafin rayuwar shi ta ƙare ya zama ya tuba. Ku duba can wurin da aka ce mutane uku ranar lahira ko kallon su Allah ba zai yi ba. Daga ciki aka ce mugun shugaba, sannan kuma tsoho mazinaci, Sannan wanda kullum kuma yana buge a cikin giya. Mutane uku aka ce wannan ranar kiyama Allah ko kallon su ba zai ba, magana a masu rahama babu. Shugaba ne shi amma azzalumi, ga shekaru, ga shi mazinaci, ga shi kuma kullum cikin giya. Saboda kun gansu nan, waɗannan abun manya-manyan kaba'ir ne waɗannan. Duk wanda ya rayu a kansu, ya rayu har ya mutu akan waɗannan, to ya mutu cikin mummunan haɗari. Ga su nan, ku ja masu layi: kisan kai, zina, shan giya, sata. Wa qawluhu ta'ala: wal aqibatu lil muttaqin. Akwai nahar guda biyu ya kawai, bari ga ƙarshe. Wal aqibatu lil muttaqin, ay wal aqibatu al mahmuda, sakamako mai kyau wanda za a samu abun ban sha'awa, fid daraini, a wannan gidajen guda biyu, duniya da lahira, li ahlil iman, ga masu imani ne, wa taqwa, wanda suka ji tsoron Allah. Wa humul mu'minuna, sune mu'minai, alladhina yattaquna masakhit Allah azza wa jalla, wanda suka nisanci duk abin da zai fusatar da Allah, sun kaurace ma wannan abin, ba su aikata shi ba, su ba sa son su fusatar da Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa muke karanta littafi ma yuhibbullahu wa yubghidu, abinda Allah ke so da abinda Allah baya so. Sai dai ba kwa zuwa ne lokacin, amma akwai shi. Sannan kuma akwai ma yuhibbu rasulu wa yubghidu, akwai kuma abinda manzon Allah ke so, akwai wanda manzon Allah bai so. Littattafan guda biyu ne. Na akwai abinda manzon Allah ke so, akwai wanda shi ma bai so. Littafi ne guda biyu, na ɗaya da na biyu. Duka aka yi haka dan mutum ya san menene zai kaurace mawa, ya kiyayi abin da zai fusatar da Allah, dan kada mutum ya zo bai sani ba, sai ranar da ya shiga kabari ya gane, a lokacin da ganewa ba ta da amfani. Ya fito ko? Saboda haka waɗannan shine abin nan ɗinsu. Aka ce aqiba mahmuda, ay a wannan na ahlul iman ne wa taqwa. Wa humul mu'minuna alladhina yattaquna masakhit Allah azza wa jalla, sune mu'minai wanda suka kiyaye abin da ke fusatar da Allah. Wa zalika bi fi'lil ma'murati wa ijtinabil manhiyat. Wannan kuma ya faru ne, samu wannan ne ta hanyar suna aikata abin da aka umarce su, abin da aka hana su kuma sun bari, ba sa aikatawa. Akwai na har tun daga na ɗaya ma har na huɗu. Ai da aka ce laula, a ba namu bane wannan yau, ai wancan ne na ƙasa ko nan ba na biyu. Aljumla ibtida'iyya, ita wannan jumlan ta biyu gashi can da aka ce tilka darul akhirah, shine wanda ya fara da wannan. Ai ibtida'iyya ne. Wa huwa bada'un mashququn, wannan an fara ne an ciro shi. Qara al-Fadlu an bin Iyad, Fadl bin Iyad shi ya karanta hadhihi al-aya, thumma qala dhahabat al-amani ha huna huna, ay amani alladhina yaz'umuna an la ay yadurru ma al-imani shay'un, ay wa anna al-mu'minina kulluhum najuna min al-iqabi. Yace wannan daga nan wurin da wannan aya aka ce maganan waɗanda suke cewa amani, suke da aminci, suna cewa ga magana shine amani, gurace gurace nan, gure gurace gurace ya kare daga nan wurin. Mutum ya riƙa guri yana cewa abun nan ne, ba an ce abun nan ba. Alkayyisu man dana nafsahu wasta'adda lima ba'da al-maut wa taraka 'ala Allahi al-amani. Mai hankali shine wanda yake makansa hisabi, yana auna matsayinsa, yana auna abin da ya aikata. Yanzu nan duk da muna daga ciki, sai mutum ya fara kallo Ramadan yau 7, mun sha 7 kenan yau, mun gama da 7. To sai mutum ya auna ya gani, to a 7 ɗin nan yanzu da ni da kai da ke muka aikata wani abu takamaimai cikin 7 ɗin nan? Yanzu fa daga ranar Litinin gobe 8, jibi 9, ran Litinin 10 kenan, 10 ta cika. To 10 farko sun tafi, wasu sun ci jarabawa, wasu sun faɗi. To da mutum sai fara tunani yanzu, yana son ne ya ci jarabawan koko ya riga ya kama hanyar faɗuwa a 10 farko? Wani zai faɗi ne a 10 farkon ya tashi a ta biyu, wani gaba ɗaya 10 har ta ƙarshen sai ya faɗi gaba ɗaya, wani ma ya faɗi kenan har abada, domin zai faɗi a bana kuma bai kai baɗi ba ya mutu, ya faɗi kenan. To saboda haka mai hankali sai fara lissafi yanzu, dami dami aka aikata yanzu, tunda yanzu har an wuce rabin ɗayan farko, tunda an yi da biyar aka sai ka ce ana rabin 10 farko, to yanzu an wuce rabin 10 farko, an ci 7. Saboda haka 10 nan ta sakamako ya kusa fitowa, wasu sun ci, wasu sun faɗi. To sai mutum ya tsaya ya riƙa kallon wannan yana tunani, ya riƙa ma kansa muhasaba. Mai wayo, mai hankali shine wanda yake binciken ayyukan da ya aikata, ya gano na daidai ya fata Allah ya karɓan masa, ya gano mara kyau ya fata Allah ya masa rahama. Duk dai gyaruwarka, duk kirkinka, Baka isa ka ce kayi kusa kusa da Annabi Ibrahim da shi da ɗan shi Ismail alaihi wassalatu wassalam ba. Amma da aka sa su aiki suka yi suka gama, sai suka riƙa cewa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Allah, ka karɓa mana, kai mai ji ne, masani ne, kai mai ji ne, ka karɓa mana. Haka mutum yayi wannan, yana yi yana roƙo, kana yi kana roƙo, kana yi kana fata, kana tsoro, kana tsoro, kana fata. Saboda haka haka ya kamata a yi. Da haka wannan shine abin da ya kamata mutum ya yi. Saboda haka nan sai ya ce duk so aka ce wa taraka alallahi al-amani. Alkayyisu man dana nafsahu wasta'adda lima ba'da al-maut. Mai hankali shine wanda yake makansa muhasaba, sannan yana tanaji dan abin da zai biyo baya bayan mutuwa. Abin nan ɗinsa wa taraka alallahi al-amani, ya daina gurace gurace na banza wanda ba su da amfani game da Allah tabaraka wa ta'ala. Ayamani alladhina yazumuna annahu la yadurru ma'al imani shay'un, waɗanda suke cewa wai in dai akwai imani ba wani cutuwa da mutum zai yi, in dai ka riga wai ka yi imani shikenan. Wa annal mu'minina kullahum, wai mu'minai gaba ɗayan su, kullahum najuna min al-iqab, wai duk mu'minai za su tsira daga azaba, ko suna da zunubi ko suna da laifuffuka. Wannan maganan kuskure ce, ba haka ba ne. Za a iya samun wannan ya zo gwargwadon imaninsa, gwargwadon wani kuma ya sai Allah dabtar da shi. Abu na biyu ko jumla ta abun nan ba, jumla ta uku, rawa Sufyan bin Uyayna. Sufyan bin Uyayna ya ruwaito hadisi a can da aka ce lilladhina la yuriduna uluwan. Wannan abun na uku, ay anna, ai wannan Ali bin al-Husayn, Ali bin Husayn ya kasance wata rana wa huwa rakibun marra ala masakin ya'kuluna kisran lahum. Ya wuce wata rana sai ya ga wasu miskinai suna cin wata guntuwar gurasa tasu, suna taru suna cin gurasa lahum, fa sallama alaihim, sai suka kira shi suka ce bismillah, ku ji fa jikan manzon Allah ne shi. Ya zo kawai ya zo, shi ne wannan Ali bin Zainul Abidin. Aka zo aka gan shi, aka ce to ai yanzu bismillah, miskinai ne suna cin busasshen gurasa. Shi kuma da ya masu assalamu alaikum wa rahmatullah, yana kan abun hawa, ya suka ce bismillah, zo ka ci kai ma. Wa da'uhu ila ta'amihim, ai saboda haka sai suka ce zo ka ci abinci. Fatala hadhihi al-aya, sai karanta wannan aya ce tilka darul akhirah, ya ce wannan ya karanto ta, ya ce saboda haka bari ya sauko su ci tare kenan. Ai ya ce tilka darul akhirah, wancan ka gidan lahira ne, naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan, har ya kai ƙarshe. Thumma nazala wa akala ma'ahum, ya sauko suka ci abincin nan tare da su, ya gutsutsura ya ce ba girman kai, mu tandana mu ci kawai mu ci. Daga nan ya hau abun hawan shi ya tafi. To kun ji, saboda haka wannan shine abun nan. Su aya in an faɗi Qur'ani aikace suke aiki da wannan Qur'ani. Kaga dai matsayinsa, ga mutane, ga yana tafi ana rakiya ana raka shi, amma da suka zo miskinan nan suka ce mai bismillah, sai karanta ayan nan ya sauko ya gutsuri wannan gurasar tasu ya ci, sannan ya ci gaba da tafiya, saboda ya tabbatar da aikin aya. Ya fito ko? Ba girman kai, mutum yana girman kai ya halaka kanshi da kanshi. Ya fito. Na'am.
Wurin amani da aka ce alladhina yaz'umuna annahu la yadurru ma'al imani, aqidan murji'awa ne kenan ko?
Ai tun ce gaba da waje su ne cewa waɗannan da suka ce alladhina la yadur, wannan suke cewa yaz'umuna annahum la yadurru mal imani shay'un, wace aqida ce? Aqidan murji'a ce. Wani lokaci abin da yasa ba a faɗaɗa maganan cikin ƙungiyoyin wasu, in aka zo daga nan in ka da malmala wani gaba ɗaya ma ɓace da abu. Amma haka dai yadda ka ce, murji'a su ne suke cewa la yadurru mal imani shay. Su kawai in dai kai imani, ran da kai imani sai su ce wai imanin ka yayi daidai da na mala'ika Jibril, yayi daidai da na annabi ma, gaba ɗaya ka kamo su. Saboda haka su ba ruwansu da sabo, in dai wai kai imani kawai sabo bai da wata matsala, kawai kowa kawai zai shiga zai tsira. Wannan shine aqida ce mara kyau ta murji'a ce. Murji'a ne kamar yadda ya faɗi haka ne, murji'awa suke da wannan mummuna aqida. Wajen musulunci suke. Cikin wancan littafin da muke karanta Kashiful Gumma, sai da aka yi magana kansu har suka yi raddi da kansu, suka ce abun nan ne. Na'am.
Waɗanda suke aikata sabo su ce ai suna da imani kaza, tunda an ce mumini ba zai dawwama a wuta ba. Suna ma Allah izgilanci.
Suna izgili kuma ma ba su san wutan ba ne. Cewa waɗanda suke zunubi suna cewa ai ba mu ne ba za su dawwama cikin wuta ba, ai dan ba sa auna zafin wutan ne. Ba kwanaki ma wata mata haka ta ce mama ita ce ta fa saboda ai mata kishiya gara kai ta wuta ta kwana 7. Ba ka tafi ba kun gani a bututu ba?
Har ma aka yi mata magana a ciki, aka ce, "Ke kina da hankali ko?" Ta ce da hankalinta, ita dai wallahi da ta ga kishiya gara kai ta wuta ta kwana 7, tunda an cin an shiga za a fita. To kuma haka mutane suke din, in ana masu magana ana cewa a bar kaza, a bar kaza, ce ai an ce ba wanda zai dawwama wuta. Saboda haka tunda dai suna da imanin su, ko sun shiga wuta ko shekara nawa suka yi, za su fita wata rana. Saboda haka ba komi. Izgili ne da addini. Dama ba su ma san Allah ba ne kwata kwata, kuma ba su san shiga wuta ba yadda take. Amma da mutum zai gwada, ba sai shiga ta nan bai ji a hura wuta, ya tsalle ta nan ya ji zai fita mana ya fita. Amma saboda ba su san Allah ba kuma ba su yadda ma da lahiran ba. Ai duk wanda ka je yana wannan maganan, fitowa ne ma fili ya ce maku bai yadda da za a mutum ma a tashi a shiga wutar ba ne, ba zai yi ba. Amma ƙarya ne, bai ma san za a yi haka ba. Don wuta ko ta duniya ta isa ta koya mutum hankali, ta koya mai darasi, balle ta lahira. Amma saboda ba su yadda za a mutu a shiga ba, sai su riƙa yin waɗannan maganganun. Allah ya sauƙaƙe. Latafa ce jayyida. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Aljumlatu nan tadliliyya. Aka ce wannan jumla da aka ce wal aqibatu lil muttaqin, wannan tadliliya ne. An ce tadliliya shine kaman kai magana kai summary, sai ka fitar da wani communique na ƙarshe. Ka gama magana a kulle, ai summary na ƙarshen summary, shine tadliliya. A yaɗa sauran maganganun da aka faɗi. Ka faɗi maganganu muhimmai muhimmai, sai ka ɗauko wanda suka fi muhimmanci a ƙarshen magana, ka yi kaman guda biyu ko uku, ka maimaita su, kai magana kai, shine tadliliya. Kaman ka yaɓe maganan ka bayan ka gama ka yi summary gaba ɗaya, mafi karanci ko mafi kusancin summaryn da zai sa kuma fahimci abin da aka yi dogo, shine tadliliya. Tuqarriru haqiqatan ukhra, haqiqata ukhrawi, wa hiya al-isharatu bit-taqwa. Tana tabbatar da wata haqiqa ta lahira na tabbacinta. Na haka tana ishara bit-taqwa wal aqibatul mahmuda, da kuma tana nuna tsoron Allah da kuma sakamako wanda ake yabo, wanda ake ji, fid daraini li ahli taqwa, ga masu imani ne kawai. Allah ka samu daga cikin masu imani. Ay wal aqibatul mahmuda shine wannan. Wannan shine abun nan ɗinsu. Wa qawluhu ta'ala wa man jaa, ay biman jaa, ko wannan naku da ya ce bil hasana da aka yi magana can, anan ina ne yake? Ay man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa man jaa bis sayyi'a fala yujza alladhina amilu sayyi'ati illa bima kanu ya'malun. Wa man jaa din ay yawmal qiyama, wanda ya zo ranar tashin alqiyama, wato ya zo bil hasana, ay wa hiya ta'atu lillah, shine biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala, wa rasulihi, ga Allah tabaraka wa ta'ala, falahu jaza'un mudha'afun, za a bashi sakamako wanda ake riɓinɓinyawa. Alhasana bi ashri amthaliha, wato aiki ɗaya a linka ma mutum 10. Wa qad tudha'afu ila akthari, ana iya linka ma mutum fiye da haka ma, bi sharti alla takuna hasanatun utiyat lahu min hasanati zalimin ay fi dunya, fa hadhihi la tatadha'af. Wato shi ya kasance ba wai aikin da kai ne kai, in aikin da ka aikata ne shi wannan shi ana riɓinɓin yama, zai yiwu maimakon 10 ma a linka ma shi ya zama 700, ko daga 700 ma ya fi haka. Amma kyakkyawan aikin da aka samu ta dalilin an zalunci wani ne aka biya ka, ba za a lillinka ba. In ka ga haka, ai shi an mai zalunci dan kenan, to ba za a yi mai zalunci ba, daidai shi yadda aka zalunta aka za a biya. Ina fata an gane. Ko mutum shi ya samu wannan kyawawan, misali wani ya zaluntai ɗaya, sai aka anso mai ɗayan shi daga wurin wanda ya zaluntai, to wannan ɗayan da aka anso ita ba za a linka ta so 700 ba. Kun gane? Daidai yadda aka anso ta haka ake biya. Amma a sakamakon da mutum shi ya aikin aka biya shi, to shi za a linka daga 10 zuwa 700. Amma biyan bashi ba a linka mai. Na san wata ila ka za fi ganewa. In biyan bashi aka yi ma na wani ya zalunce ka, to shi wajen ɗebowa daidai yadda ya zalunta za a ɗebo, kuma haka za a ban ma, ba lillinka shi za a yi ba, don shi sakamakon zalunci ne. Ya fito? Ko akwai rikici? Wannan naka ne aiki kai, wannan biyan bashi aka yi ma, to shi ba za a lillinka ba. To dan aka lillinka, ai shi wanda aka zo za a lillinka mai a ɗebo mai abu, kaga shi ba mai daidai ba. Da ba ya ce shi ma ya zalunci ma. Ba nan muka karanta ba ka ce wanda ya ɓata ma mutum mata ko ya ɓata mai ɗiya, ranar kiyama an zo lahira aka ce za a zo da shi, musamman makwabcinsa, za a zo da aikin mutum ne a tara, a ce ma wanda a ce ma mai matan ko mai ɗiyan, zo kai ta ɗiban ladar shi sai ta ishe ka, ka ɗebi iya abin da ya maka, ban mai sauran. Annabi ya ce kuna ganin zai rage mai wani abu? Suka ce ina, sahabbai ma kenan, suka ce ina, ya za a rage mai? Wani ma ne ya ce ma ina, in ma da hali ba sai ya ɗauko zunubin shi ya ɗora mai ba. To kun ba haka ɗin ba ne? Da mutum shi ma da yake fama yanda za a yi, ya ga lada har ya rage ma mutum.
Ina ba zai rage ba. Saboda haka mu kiyaye hakkin mutane, musamman makwabtanmu. To wannan shine abin da ake magana nan. Fi dunya la fa hadhihi la tatadaf. Ittada'uf alhasana allati ba idza ta ko ittada'uf alhasana allati basharaha, domin wanda ake ribinbinyawa ake lunkawa shine wanda mutum yayi da kanshi. Kama la tudha'afu hasanatun min hammin man hamma bi hasana, kamar yanda wanda yayi niyan aikata abu mai kyau walam ya'malha, ba an ce za a bashi lada ɗaya ba shi ma. Man hamma bi hasanatin falam ya'malha, sai a rubuta mai lada hasana mai kyau. To ita ma wannan ba za a linka ta ba, dan niyya ce kawai. Fa innaha tuktabu lahu hasana, shi ma guda ɗaya za a rubuta mai. Wala tudha'af li adami mubasharatihi iyaha, saboda bai yi ba. Wallahi malam, Allah ka taimake mu mu gane lahiran nan malam, mu gane wurin nan da za malam akwai masifa. Kaga yanzu da yawa wani yana iya yin aiki sai kawai sai ya ƙi, sai ya ce wai Allah ya ba su ladan niyya. To ladan niyya ɗaya ce. To lokacin da ka je can kaga wani na ansar 700, yanzu tsakanin ɗaya da 700 nisan kaɗan ne. To ladan niyya ko da ka yadda da ita kai a nan yanzu, a lahira sai ta sa ka kuka, ba za ka yadda da ita ba. Tun da ɗaya ake bada in kai niyya. To mutum sai da gangan ya shantake ya ƙi yin wani aiki, tashi mai sallan nafila sai ya ce yi, kai kai ta yi, ka gama ka zo ku zauna tare, sai ya ce Allah ya karɓa mu kuma Allah ya ba mu ladan niyya, mu ma mun yi niyya dama mu yi, amma dai muka ji mun yi ladan niyya. Haka sadaka, haka aikin alkhairi, duk sai mutum ya ce ya yi niyya, saboda haka shi Allah ya ba shi ladan niyya. To ɗaya ce, ran da aka ja na ansa 700 bakwai ka anshi ɗayan, in ma ka samu za ka sha mamaki. Na'am?
Wannan lada ɗaya da ake bayarwa, shin ba uzuri haka kawai mutum ya bari ko sai da uzuri?
Eh. A uzurori kam ina la tu'addu wa la tusa, wai dan kan mu tono.
Wai uzuri ne ya tare mutum ya kasa yi ko dai shan take da gangan shi ne zai samu lada ɗaya?
Ina wanda ki da ba kwata kwata ina zai samu wannan? Wanda yayi niyya sai wani abu ya tare shi. Kamar misali kai niyan zuwa masallaci zaka fara ruwa da kankara, ka yi niyya zaka je ka yi jam'i, sai aka yi ruwa da kankara yanzu ya tare ka. Kaga da ba ka tashi ka yi alwala, ka saba zuwa masallaci, yau ka tashi ba lema ba komi, ruwa da bakin ƙwarya, sai ka ce kai gaskiya in ruwan ne ya taba ka zaka cutu, sai ka ki zuwa wannan saboda dalilin wannan. Ko ka tashi zuwa masallaci sai gobara ta kama gidanka ko gidan makwabta, aka tsaya aka ce a kashe wutan nan, kuka yi ta kashe wuta har kuka ji an yi sallama masallacin juma'a, ba an yi niyan zuwa ba. To ita ce lada ɗaya, ita ce ladan niyya wannan. Ka tashi yi mani iya tare ka. Amma wanda dama shi bai ga dama ba, ya ce kawai ya yi niyya, ladan niyya ƙarya ne wannan ma, ba wani niyya. Inda mutum ya yi niyya da ya tashi, da ya yi wani abu, to shi kenan. Ko kuwa ka tashi yanzu za ka taho nan, kawai ka shirya, ka ɗauko littafin ka ka sa a cikin abun nan, a cikin abun nan ba, ka sa wani abun nan ba, sai kawai ka baro gidan nan, sai aka ce ga yaro, aka yi ba waya, dan Allah kana ina ne? Ka ce ga ni nan zan je tafsir, sai aka ce ai ko mantau ne ya faɗa rijiya, amma mun yi ihu makwabta sun tsamo shi, sai dai yana lumfashi sama sama. Ina za ka daga nan? Na? Ba sai koma gida ba? Aka ce ba ka yi shi asibiti? Ba ka yi niyan zuwa nan ba? To lada ɗaya. Eh mana, to ai ba ka yi mubashara ba. Sai ka yi mubashara da aiki, duk aikin da aka ce ba. Shi yasa za ku gani malamai ai suke maganan cewa ko da aka ce idan kana Ramadan, ana cikin Ramadan, sai tafiya ta kama ka, ko rashin lafiya wanda bai ma tsanani bai kama ka, ka ci gaba da azumi ko ka aje shi yafi. Tafiyan nan ba za ta baka wahala ba. Ga azumin nan in ka aje, duk azumin da larura ta sa ka ajiye shi a cikin Ramadan, ko mata da suke ajewa a cikin Ramadan saboda larura, to bayan sallah za su biya, amma ba za su samu lada kamar yadda suka samu da suka yi shi cikin Ramadan ba. Dan yanzu darajar shi a cikin Ramadan ta bambanta a darajar shi a wajen Ramadan. Ko a hankali zaka gane a cikin ramuwa ba a ce dole a jera ba. Tunda aka ɗauke mai wannan cewa ba sai ma an jera ba, kawai a yadda aka ga dama, ai ɗaya yau, gobe ai ɗaya, ai jibi. Kuma in an karya shi a lokacin asalinsa na Ramadan ne, amma idan aka karya shi yanzu a wajen Ramadan, to ba za a yi kafara ba, sai dai mutum ya ƙara maimaita ɗaya. Da Ramadan ne fa. Shi wannan kaɗai za ka gane akwai bambanci sosai da in cikin Ramadan ne da wajen Ramadan. Azumin Ramadan ake bi mutum bashi, sai bai biya ba sai bayan Ramadan. Da ya ɗauka sai wani dalili ya sa sai ya fasa, ya karya shi, ya ci abinci ya sha. To gobe kawai ya rama ɗaya, kai tuba ya ce ban ba an ce wala tubtilu a'malakum, kada ku fara aiki ku bata, wannan laifin shi kenan na bata da yi. To amma in yayi ɗayan nan ya dawo da makwafin shi. To inda Ramadan ne fa ba zai yiwu ba.
Shi yasa sai aka ce mata da su suke samun wannan larurar da yawa, aka ce to ya ma'asharan nisa tasaddaqna, ya ku mata ku yi sadaka, ku yi sadaka saboda kuna da rauni, gashi an ga da yawa cikin ku akwai 'yan wuta da yawa, to ku yi. Aka ce saboda ga azumi in ya zo ba za ku sallah za ta tsaya saboda larura, azumi zai tsaya saboda larura. To kaga an wuce su kenan a wannan lokacin. To sai su biya da waɗannan abubuwan, su riƙa yin sadakoki, suna yin sauran ayyukan alkhairi. To wanda shi kuma ya kifa. Saboda haka abubuwan ibada suna da mazaya, abubuwa daban-daban waɗanda ake kallo a irin waɗannan, a lura da su wajen ayyuka. Kuma masu tunani suna ƙoƙari su ga suna ƙoƙari su tattoshe waɗannan abubuwan. Ina ne? Nahar nake ko? Ehe. Man ja'a, saboda haka wannan shi, saboda haka wa man ja'a bi sayyi'a, wanda ya zo kuwa da mummunan aiki shi kuma, ai yawmal qiyamati, ranan qiyama. Wa sayyi'atu atharu ma'siyati Allah ta'ala wa rasulihi fi nafsi. Wannan shine mutum ya zo, wato shine wani gurbi da mutum yayi ta dalilin saba ma Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A karan kan mutum shi ba wai yayi wani barna ba ne waje, ba wani ya zalunta ba, ba wani abu ba, a'a, ya saba ma Allah ne, ya saba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wala yujza illa mithlaha, shi ma ba za a saka mai ba sai da kwatankwacin irin wannan za a saka mai. Ai la tudha'afu alaihi, ba za a lillinka mai ba. Wa zalika li adalati Allah ta'ala wa ra'afatihi bi ibadihi. Wannan kuwa saboda adalcin Allah tabaraka wa ta'ala da tausayin da Allah yake da shi ga bayinsa. Wa huwa ma'ana qawluhu ta'ala, shine ma'anan magana Allah tabaraka wa ta'ala, fala yujzal ladhina amilu sayyi'at, ba za a saka ma waɗanda suka munana ba, suka aikata ayyuka marasa kyau, mina shirki wal ma'asi, na shirka da sabo, ba za a biya su da komi ba sai abin da suka yi, illa ma kanu ya'malun, sai abin da suka aikata. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Ai za a saka masu ne fi duniya, a nan duniya, idh hiya darul amal wal akhirah darul jaza, domin duniya ita ce gidan aiki, sannan kuma lahira gidan sakamako. Shi yasa Ali bin Abi Talib yake cewa duniya dai ga ta nan ta ba da baya, lahira kuma ga ta nan ta fuskanto ku. Yace ku sani ya jama'a, nan gidan nan ne gidan aiki ba sakamako, wancan gidan kuma can ne gidan sakamako ba aiki. Duk wanda ya sakaki sai da aka tafi wancan gidan baya da komi a nan, to ya shiga uku. Ya fito ko? Hidayatul ayataini, abinda za mu koya na tarbiyya cikin waɗannan ayoyi masu albarka, wato na farko shine hurmatu takabburi wal istitalati ala nas, haramcin girman kai da rena mutane da zaluntarsu, wal amalu bil ma'asi, da aiki da sabo, wa annahu al fasadu fil ardi, banna ce a cikin ƙasa yin haka nan. Mutum ya riga mai banna, yana zaluntar mutane, yana cutar mutane, ko wasu su sa a riƙa yi suna ganin sun fi ƙarfin kowa, wallahi ba su fi ƙarfin Allah ba. Abu na biyu, bayanu fadlullahi wa rahmatihi, bayani akan falala Allah da rahma Allah wa adlihi, ayyubai ay baina ibadihi, wato na tsakanin bayinsa, bi mudha'afatil hasanati, yadda Allah ke lillinka kyawawan ayyuka, wa adami mudha'afati sayyi'ati, amma ba a lillinka ma mutane miyagun ayyuka. Wannan kyauta ce daga Allah, dan mutum yayi daidai yayi abu mai kyau a lillinka mai, in yayi mummuna kuma ba a lillinka. Wannan kyauta ce daga Allah tabaraka wa ta'ala. Al'aqibatul husna wa hiya aljanna li ahli al-imani wat taqwa, sakamako mai kyau, gidan kirki, gidan daraja, gidan tsira, gidan da za a shiga babu bakin ciki, babu rashi ciki, babu damuwa. Wannan shine ana samun shi, yan aljanna ke da wannan. Kuma wanda suke samu wannan dalilin shine sun yi imani, sun ji tsoron Allah. Allah ka samu daga cikin masu imani, ka samu daga cikin masu jin tsoron Allah. Na'am.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون.
Na'am, waɗannan su ne ƙarshen ayoyi. Bayan an yi taƙibat, an yi bayani, an bayyana mana irin yadda abubuwa suke, Allah tabaraka wa ta'ala ya tattara komi ya kulle, an gama. Innal ladhi farada alayka alquran, wannan da ya aiko ka da wannan littafi, wanda ya saukan ma da wannan littafi, ya rasulana, laradduka ila ma'ad, zai maida ka zuwa ga Makka inda ka bari, inda kake, zai maido da kai wurin ka ci nasara ka kama ta. Ba an fitar da kai daga Makka ba, baka jin daɗi, kana baƙin ciki, to Allah tabaraka wa ta'ala zai dawo da kai wannan wurin kuma kana mai mu'azzaran, Allah ya taimake ka. Mutane ma in sun ganka su ruga su bar garin. Qur rabbi a'lamu man ja'a bil huda, kuma ka gaya masu ubangiji na shine mafi sanin wanda ya zo da gaskiya. Ba damuwa, kada ka damu, duk abin da suke gaya ma kada ka damu, Allah shi ya san wanda yake kan daidai. Wa man huwa fi dalalin mubin, da wanda yake cikin bata bayyananne. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbika, baka kasance da can kana tunanin za a sauko ma da littafi ba, face wannan littafi rahama ne ga Allah. Da baka san Allah zai aiko ka ba. Da haka duk abin da mutane za su gaya ma yanzu kuma kada ka damu, kada su riƙa cewa kawo masu wani abu, da baka san Allah zai baka ba kuma ya baka. Wala takunanna zahiran lil kafiri, kada ya zama kakka kuskura ka zama mai ba da goyon baya, mai taimako akan kafirci ko ga kafirai, kakka taimake su. Wala yasuddannaka an ayati llahi ba'da an unzilat ilayk, kada ka yadda wani abu ya kauda ka daga ayoyin Allah. Tun daga abu ka gani a fili, kada ka yadda wani abu ya ɗauke hankalinka ka koma ka bi wanda suke yin ba daidai ba, kakka yadda. Wadau ila rabbika, kai kira zuwa ga ubangijinka har ƙarshen rayuwarka. Wala takunanna minal mushrikin, kada ka yadda ka zama daga cikin masu hada Allah da wani, kada ka yadda cikin mushrikai. Hasha lil nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsare shi, amma in an yi gargaɗi ga shugaba ana gargaɗi ne ga mabiya. Wala tad'u ma Allah ilahan wannan, wala tad'u ma Allah ilahan akhar, kada ka yadda ka hada Allah da wani abun bauta, ka ɗauko wani abun bauta ka hada da Allah. Wannan duk ana mana gargaɗi ne. La ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah tabaraka wa ta'ala. Kullu shay'in halikun illa wajha, kowane abu wata rana sunan shi babu, kowa zai halaka zai tafi, sai dai fuska Allah tabaraka wa ta'ala. Mun karanta cikin at-tazkira, mala'ikan mutuwa bayan mala'iku an ce duk mala'iku sun ƙare, masu ɗauka al'arshi za a ce su ma ya busa su mutu, za a ce ya busa Jibril da Mika'il ya su mutu, har sai ya tambaya ce ya Rab, har da Mika'il da Jibril su ma ce su ba bayina ba ne? Duka kowa, kullu nafsin za'iqatul maut. Duk bayan an gama ya ce to yanzu wa ya rage? Ce ba wanda ya rage sai ni, sai kuma zatinka, kai kuma baka karewa. Ya ce to kai ma busa ka mutu. Kowa zai mutu. Saboda haka babu wata halitta da za ta yi tunƙahon cewa saboda tana nan za ta amfanar da Allah da wani abu, ko ta yi tunanin radda ba ta nan kuma za ta cutar da Allah da wani abu, mahma kanat, komin girman mutum, ba Allah baya buƙatar komin wurin wani. Saboda haka shi yasa ake ce masa alqayyum, shi qa'imun ne bi nafsihi tabaraka wa ta'ala, baya bukatan wani abu wurin wani. Ya fito ko? Hamma aka ce ma daga cikin ismullahi al'azam din ka kira shi da wannan alhayyu alqayyum, saboda a nuna baya da buƙata wurin wani, na ƙasa ba ta kaiwa zuwa gare shi. Aikin alkhairi in an yi baya amfana da su ya ƙaru, cutar da ake yi ko ɓarnar da ake ba ta zuwa wurin shi balle ta cutar da shi da wani abu. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Lahul hukmu wa ilaihi turja'un, dukkan hukunci gare shi kuma zuwa gare shi ake mai da kowa. Allah ka samu cika da imani. Sharhul kalimat. Innal ladhi farada alayka alquran, ay alladhi anzala alayka alquran, wanda ya saukan ma da wannan qur'anin, wa farada alayka qira'atahu, kuma ya fardanta ma ka riƙa karanta shi. Ku ji fa, annabi ake gaya mawa, ashe karatun alqur'ani wajibi ne, dole ne in baka iya ba.
Komin shekarunka, to ka nemi surorin da kake iya su a daidai wannan shekarun, ya zama ka san kana da wani kaso na Ƙur'ani, ko ya zama kina da wani kaso na Ƙur'ani wanda kike iya karantawa. Amma mutum ya aje Ƙur'ani ba ruwan shi da shi, sun raba hanya, to mutum ya ja ma kanshi masifa babba wanda bata da mafita. Ba wanda zai shekara 40 ya je ranar lahira ya ce ma Allah wai bai iya karatun Ƙur'ani ba kwata-kwata, sannan ya samu uzuri. Wallahi mutum sai ya gane bai da wayo. Qur'ani dole ne. Innal ladhina yatluna kitabal alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Waɗanda aka ba su wannan littafin sannan suna karanta shi yanda ya cancanta, to su ne suka yi imani da shi. Wa man yakfur bihi, duk wanda ya kafirce ma alqur'ani, ya aje shi ba ruwan shi da shi, fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne tababbu. Ba za ka ce ai kana sallah ba, sallan kafin ai sallan sai da aka ce ai karatun Qur'ani. Innal ladhina yatluna kitaballah, waɗanda ke karatun littafin Allah, wa aqamus salah, sannan daga nan suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, sannan suka ciyar daga cikin abin da muka azurta su a ɓoye da bayyane, yarjuna tijaratan lan tabur, wannan su ne suke kasuwancin da ba asara. Kaga asarar kasuwanci da ranka da rayuwarka ka bari ba kai ba, wallahi mutum zai sha mamaki. Dan haka daga yau in ma baka fara ba ka fara, wanda bai fara ba kuma shine ya makara. Ko ina ne, komin gajajjeran surorin da zaka tsaya ka koya, ka nemi wanda zaka koya, ko gidanka ne, ko ƴaƴanka ne, ko matarka ce. In ke ce baki iya ba mijinki, in kai ne baka iya ba matar taka, duk ma inda zaka nemo shi dai ka san inda zaka nemo shi. Ai mutum in ya tashi neman kuɗi ya san duk inda zai fita, ba wani ne zai zo kullum sai an zo da microphone an ce ga wani wuri can bayan gari da ake samo kuɗi sannan kake zuwa ba. Kowa ya san yadda rayuwar shi, yana neman yadda za a yi rayu. Wani duk wahalan da ake yin nan yau ya ma dawo daga Abuja, amma kuma ai bai ki zuwa ba, duk masifar da ake yi ya je saboda ya san zai samu. Saboda haka wahala ba ta hana a je wurin da ake samu, ke dai ba daɗi. Saboda haka kowa ya yi wal amalu bima fihi, sannan kuma mutum ya yi aiki da abin da ke cikin Qur'anin. Ku ji wani aikin babba, ka iya ka gane me ake cewa, ka yi aiki daga ciki, ga babban kuma wa tablighihi, da isar da shi kuma ga wasu. Wallahi duk in kana jin maganan magabata, har Ibnul kai har Imamu Malik, zaka ji suna cewa mu fa da muka yi karatu ba fa mun yi karatu don wasu ba ne, mun yi karatu ne mu ma don mu jaƙi jahilci, kada mu zama ba mu san Allah ba, ba mu san me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba. Amma bayan da suka yi karatun kuma sai suka ga amana ilimin nan ne kuma su gaya ma wasu, saboda ka haɗu da manzon Allah ranar lahira ya tambaye ka wace gudunmawa ka ba wannan addinin, baka da komi ran nan, ko ba komi akwai abin kunya. To wa tablighihi, ka isar. Laradduka ila ma'ad, ay la marju'uka ila Makka, za a maido ka zuwa Makka fatihan, kuma wato kana mai kama garin. Idh ma'adur rajul baladuhu alladhi ya'udu fihi, domin ma'ad na mutum shine garin da mutum ya saba, tunda ya fita yana kallon Makka yana zubar da hawa yana cewa Makka ba dan kora ta akai ba, da garin nan ba zan bar shi ba. Wa ma kunta tarju ay ta'mal an yanzila alayka alquran, da baka tunanin ma za a saukan ma da Qur'ani, wa yuha bihi ilai, ay ma wahayi zuwa gare, illa rahmatan min rabbika, sai dai rahama ne daga ubangijinka, ay walakin bi rahmatin min Allah wa fadlin ay anzalahu alayk, saboda falala Allah da rahmansa da kyautarsa ya saukan ma da wannan alqur'ani. Haka kai ma yanzu in an baka Qur'ani kana ƙoƙari kana fahimtar shi, kana ganewa, kana fahimta, kana aiki da shi. Kada ka riƙa kallon yan duniya an ba su duniyan da bata taka kara ta karya ba ma, ka riƙa ganin kai ba baka komai ba, wai su da kai ma kyauta. Haka riƙe ma Allah bambadanci. Wala takunanna zahiran, kada ka zama mai taimako. Ay fa man shakara hadhihi ni'ma, ay fa min shukri hadhihi ni'ma, yana daga cikin gode ma wannan ni'ima ta alqur'ani da aka samu ahlul qur'an gaba ɗaya, manzon mu shi aka ba alqur'ani, an takuna mu'i Allah takuna mu'inan lil kafirin, kada ka kuskura ka zama mai taimako ga kafirai, kada ka taimaki kafirai. Qur'ani babbar kyauta ce, kada ka ce ku saje da kai da su, kada ku ce ku koma kun zama ɗaya. Ina mai Qur'ani da wanda bai riƙe Qur'ani ba, ba za a haɗa su ba kwata-kwata. Wanda ya imani da Alqur'ani ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwata-kwata ba za su zama wuri ɗaya ba, a ce su zama daidai da wanda bai imani da su ba. Wala yasuddunaka, kakka yadda, ay la yasrifannaka anil amali bi ayatillah, kada ka yadda wani abu ya tare ka wajen aiki da ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala.
Ba'da an sharrafaka Allahu bi inzaliha ilayka, bayan Allah ya ɗaukaka ka, ya darajanta ka da saukan ma waɗannan ayoyi. Wad'u ila rabbika, kai kira zuwa ga ubangijinka. Ay ud'u an-nasa ila al-imani billah wa ibadatihi wa tarki shirki bihi. Ka kira mutane zuwa ga imani da Allah da bauta Allah da barin shirka da Allah. Ka kira mutane ai imani, ai aiki na ƙwarai, a bar shirka. Wala tad'u ma Allahi ilahan akhar, kada ka kira wani abun bauta ka hada da Allah. Ay la ta'bud ma Allahi ilahan akhar, kada ka yadda ka hada Allah wajen bauta, ka hada shi da wani abun bauta. Bi du'aihi, ka riƙa kiran wani abu wanda ba Allah ba. Wadhabihi wan nadhari lahu, ko kai yanka kai mai alwashi, dukka bari. Kullu shay'in halikun, ko wani abu zai kare, ay fanin, ko wani abu zai kare, illa wajhahu, sai yarda Allah tabaraka wa ta'ala, ko sai fuska Allah, ay illa Allah subhanahu wa ta'ala. Kawai in aka ce illa wajhahu, kawai sai Allah din, sai zatin sa tabaraka wa ta'ala. Wala yahliku kama yahliku ma adahu, Allah baya halaka, zatin sa baya halaka kamar yadda duk abin da ba shi ba ko halaka zai yi. Ma'anar ayat: taqaddama fi siyaqil karim ad-da'wati ila usul ay ad-din ath-thalatha. A cikin wannan karatun da muka yo ya gabata an yi kira zuwa ga wannan ginshikan abubuwa guda uku wanda surar shi take karantarwa. Na farko at-tauhid, kadaita Allah tabaraka wa ta'ala. Na biyu annubuwa, annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da waɗannan kissoshi da annabi ya ba da, ya gaya mana, ya nuna mana Allah ne ya aiko shi, in ba Allah ya ba aiko shi ba zai iya ba da wannan labari ba. Sannan alba'ath, sannan tada mutane, kuma za a mutu za a tada mutane, wal jaza, sannan an shi sakamako. Wa hadhihi khatimatu hadhihi sura, as-sura al-karim. Wannan magana su ne ƙarshen wannan sura. Wannan yanzu ga ƙarshen ta nan, wannan sura mai karamci. Qala ta'ala, akwai nahar nan ƙasa nan ma ta ɗaya, khutimat hadhihi sura al-makkiyya bi khatimatin nazalat bil madina. Ita wannan sura ta kulle, ita ga ta asalin suran makkiya ce, amma an kulle ƙarshen ayan da wasu ayoyi wanda su kuma a Madina suka sauka. Allah yana yin abin da ya ga dama. Mun ce makkiyuhu ma qabla hijratin nazal wal madaniyu ma ba'daha bi haythu hal. Ina aka ce wannan sura makkiya ce, ita ce wadda aka saukar gabanin hijira. Ina aka ce madaniya ce, ita ce wadda aka saukar bayan hijira, ko da ina aka saukar da ita, shi yasa aka ce mata haka. Wa hiya bushra lahu sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan duka bishara ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi anna maradduhu ila Makka fatihan, za a mai da shi zuwa Makka wata rana yana mai kama garin, qahiran ghaliban, kuma ya murkushe kowa a lokacin, ba wanda ya isa ya magana. Wa haqqaqa Allah ta'ala lahu dhalika, kuma Allah ya tabbatar masa da wannan ba da 8 sanawatin, bayan shekara 8 min hijratihi. Ai zahara misdaqu hadhihi al-bushra, sai wannan tabbatar da wannan magana ko ta tabbata aka gani a fili. Farada alayka al-Qur'an, ai anzalahu alayka, wanda ya saukan ma da wannan littafi. Wa farada alayka tilawatahu, sannan ya fardanta ma ka karanta shi, wa tablighahu, da isar da shi, wal amalu bima fihi, da aiki da abin da ke ciki. To wanda ya sa ma wannan, laradduka, ai zai maida ka, ai lamarjuka, zai maida ka ila ma'adin, zuwa garin da ka bari ɗin nan. Wa huwa al'audatu ila Makka, shine za a dawo da kai Makka ba da khurujika minha wa ishtiyaqika ila al'audati ilaiha. Bayan an fitar da kai daga Makka, to zaka koma da begen da kake yi, ka fita kana jin haushi, baka jin daɗi, kana bege, to Allah zai dawo da kai. Wa ilal jannati kuma ba'da wafatika, sannan kuma in ka koma ma'ad inda babanka aka fito da shi asali, wanda Annabi Adam ya fito daga can, kai zaka koma gidan kuma. Kaga shine babban albishir aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah tabaraka wa ta'ala ya ga manzon Allah an sa mai matsatsi a Makka, ga Abu Talib ya bar duniya, ga iyalinsa Khadija Allah ya karɓe ta, ta ƙarasa ta cika ita ma, baƙin ciki ya faru, ma ƴaƴan shi mata aka sako su, aka sa masu takunkumi, ga masifa. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce ma Jibrilu, je ka kira bawa na ya baro duniyan ya zo sama ya gana da ni, zai mantar da shi duk wannan baƙin cikin. Saboda Allah na fushi da fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka zo gaba ɗaya aka ɗaukai daga duniyan ma gaba ɗaya aka tafi da shi, aka yi mai Isra'i da Mi'raji, ya tafi sama. Aka ce wannan Allah ya yi ne dan ya saka mai, ya sa ya manta da duk wani abu da aka yi mai na bakin cikin duniya. In ya je saman nan ya dawo, daga nan ta ƙare. Ku karanta nan cikin wannan littafin na Sheikh Hazal Habib.
Sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ciki za ku ga yayi bayani, yace hikiman tafiyar da aka yi manzon Allah aka tafi da shi Isra'i wal Mi'raj, ba ya an so sallah kadai bane, har da a mantar da shi bakin cikin duk wani mai neman ya bata mai rai ko ya ga kaman ya shiga matsatsi ko kunci. To yanzu an ɗaukai daga doron ƙasan, an raba shi da ƙasa, an tafi da shi sama, shine ƙarshen matsayi. Sau da aka yi mai wannan. To yanzu an zo kuma yana damuwa, yana Makka, yana Madina shekara 8, yana bakin cikin barin Makka. Sai aka ce Makka dai ita kake damuwa, kana bege kullum, to za a dawo da kai ka kama garin, ka zama sai ka ba da doka, abin da za a yi sai an saurare ka. Aka zo shekara ta 8 aka dawo da shi Makka, aka ce to shikenan, wanda suke matsawan suka gudu, wasu suka zo suna neman alfarma, gaba ɗaya aka koma shi ke ba da umarni. Bayan da aka gama nan sai ya ce to kuma yanzu saura shekara 2 za ka bar wannan duniyan gaba ɗaya, to za ka koma gidanku kuma na asali da aka fito da babanka, aljanna, an ma yi mata kwalliya saboda zuwanka. Menene ya fi wannan? Lokacin da zai batta, ranar da zai tafi, sai da ya tambayi Jibril ya ce yaya ake? Ya ce duk sama ta yi kwalliya, aljanna ta yi ado, saboda yau kawai kai ake jira. To me zai samu da duniya? Saboda haka ko ta ina Allah ya saka masa. Shine nan ku kalla, wa ilal jannati ba'da wafatika. Kun gani, zaka koma aljanna bayan ka baro, saboda ita ma aljannan ai yana damuwa da ya baro ta, banda barowa farko. To yanzu an tafi da shi Isra'i da Mi'raji, sai ya je ya ga aljanna, aka nuna mai, ya ce ma Jibrilu to banni in shiga mana. Jibrilu ya ce a'a, kawai ba za ka bai baka mutu ba, amma za ka shiga. To sai ya dawo yana tuna wannan aljannan ne, sai aka ce to wurin nan da kake nan ma inda ka baro kana tunanin kaman za ka dawo, to za ka dawo. Li'annaka dakhaltaha laylata urija bika ila sama, domin ka shiga wurin ran da aka yi tafiyar dare da kai, aka sama da kai zuwa sama. Wa fi hadha taqrirun li nubuwwatihi sallallahu alaihi wasallam bil wahyi ilai. Wannan akwai tabbatar da annabtakan manzon Allah ta hanyar ana masa wahayi, an gaya masa. Wa qawluhu ta'ala, qur rabbi a'lamu man jaa bil huda. Ubangiji na tabaraka wa ta'ala shine mafi sani ga wanda ya zo da abin da yake shiriya. Wa huwa ala wa man huwa ay fi dalalin mubin, da wanda yake akan bata bayyananne. Fa innahu ta'limun lahu sallallahu alaihi wasallam, wannan karantarwa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bima yaruddu bihi ala al mushrikin, akan abin da zai ma mushrikai raddi in sun yi mai wata magana marar daɗi, yadda zai masu raddi, sai ya gaya masu, ya masu raddi, ya gaya masu ga abin da ya cancanta. Alladhina tahamuhu bi annahu dallun fi da'watihi wa khurujihi an dini abaihi wa ajdadihi, wanda suke tuhumansa cewa wai ya bace saboda yana kiransu zuwa ga gaskiya, ko ya ki masu biyayya ga akan addinin iyayensu, ya bar wannan da kakanninsa, suna ce bai batacce. Aka ce allamahu an yaqula lahum, aka ce ya ce masu rabbi a'lamu biman ja'a bil huda ahuwa ai wa huwa ana. Allah Ubangiji shine yafi sanin wanda ya zo da shirya, shine ni, shine Rasulullah kenan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man huwa fi dalalin mubin, da wanda yake akan bata bayyananne. Wa huwa antum ayyuhal mushrikun, ku ne, su ne ku mushrikai. Akwai nahar nan marji'uka da aka ce can ila mi'ad, ai la marji'uka ila mi'adin biyu na wannan marji'uka ai ismu fa'il ne min arja'ahu ar-ruba'i, wannan arja'ahu ar-ruba'i ne, fa huwa marji'un, marji'un ne lahu, wannan sarfu ne. Wa fussira ay al-mi'ad bil janna, wasu kuma sun fassara mi'ad da aljanna, ay li'annahu dakhalaha lailatal mi'raj, saboda ya shiga aljanna raddaren da aka tafi da shi, wa ukhrija minha, aka fito da shi, wa baqiyat nafsuhu ay multasiqatun biha, ran shi ya zama yana liƙe da wancan aljannan, yana tuno daɗin da ya ji a wurin da abun nan. Ku duba ba, wata rana ana aka ce yana sallah, aka ga yayi gaba kaman zai zabtaro wani abu, sannan kuma aka ga yayi baya kuma kaman ya gudo wani abu. Aka ce menene, mun ga kana sallah kayi gaba kaman zaka je? Ce wani dunshan inabi ne na gani, da na damƙo shi, na aljanna ne, da na damƙo shi in kuka ci ba wanda zai shiga wuta. Shine na je in damƙo. Aka ce ina, da kuka ga nayi baya kuma wuta ce na gani, da ta kama kowa da kowa ya halaka. Wuta masifa ce. Kowa ya riƙa yin addu'a kamar yadda muke maimaita kullun da safe da marece, mutum ya riƙa yin addu'a, Allah ka sa ina cikin yan aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika minan nar. Kullum mutum ya ta yin wannan addu'a. Mun karanta nan bayan an faɗi aljanna, an faɗi falala aljanna, an faɗi darajar ta, Abdullahi dan Mas'ud yayi bayani, ko wannan Ubay bin Ka'ab, ko shi Abdullahi bin Mas'ud, sai aka tambayi Ubay bin Ka'ab ga fa abin da yace, Umar ɗan Khattab ya ce an faɗi aljanna, an faɗi gidan talaka, ɗan ɗaure mana kuma. Ya ce dai aljannan talaka ta fi so sama da ƙasa so 10 ma talakan aljanna. Ce ka to ta manya fa? Ya ce a ta manya wannan Allah wannan fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Umar ya ce to ɗan ɗaure mana zukata. Ya ce manzon Allah ya gaya masu, ya ce kun ga masallacin nan nawa, da za a kaddara mutane su taru mutum 100,000 a cikin wannan masallacin, idan aka zo da ɗan wuta guda ɗaya ya yi nishi, duk sai ya soya wanda ke cikin masallacin nan. Lumfashin ɗan wuta kawai ya isa ya sa duk wanda ke cikin masallacin nan sai ya soye, haɗe da masallacin. To yaya wanda ya shiga? Wanda aka kullum mu ta roƙon Allah ya kare mu daga shiga wuta. Dan haka aka bayyana masu ga wanda ke kan gaskiya, aka ce to, aka ce bi'at, aka fitar da shi daga wannan. Wai fa bushira bi anna Allah ta'ala sayarudduhu ilaiha, sai aka bashi labari to Allah zai mai da kai wannan gidan inda ka fito nan. Wa qawluhu wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab, da baka ma tunani, ai wa ma kunta ya Muhammad ta'malu, baka guri ya manzon Allah, baka sani ba an yunzala alayka alquran, a saukan ma da Qur'ani. Wa dhalika qabla bi'ithatihi sallallahu alaihi wasallam, kafin a aiko shi ai bai san za a bashi ba. Wa qawluhu illa rahmatan min rabbika, sai kyauta ne daga ubangijin kai, walakin rahmatan min rabbika alayka iqtadat inzaluhu alayka, hikiman ubangiji da rahamansa ne ta hukunta a saukan ma da wannan littafi, litakuna rasulullahi lil alamin, saboda ka zama manzon Allah ne ga duk duniya. Wa hiya ni'matun kabiratun wa ifdalun azimun fashkurhu bima yali. Saboda haka wannan saukan ma da Qur'ani da aka yi, ko nan ana magana da manzon Allah khassa ko kuma ana magana da mu'am, ko shi kadai ko mu duka, mu ji wannan fa'ida tana da matuƙar fa'ida. Saukar da Alƙur'ani ni'ima ce babba, kyauta ce babba. Saboda haka ka gode ma wannan ni'ima saboda abin da ke zuwa. Gashi nan akwai nahar na uku nan da aka yi al-istisna'u nan munqati'un lidha fussira bilakin. Wannan istisna'u ɗin nan da aka yi munqati ne, aka ce illa rahmatan min rabbika da aka yi maganan nan a can baya, ko ina ne nan ba na uku ne da aka yi magana wa ma kunta tarju ayyulqa ay ilayka alkitab illa rahmatan min, wannan illa din da aka sa mata da wannan aka ce an ce lakin ne, aka fassara ta da lakin. Na ɗaya da aka ce a gode, na ɗaya fala takunanna zahiran lil kafirin, kada ka taimaki kafirai, kai daban su daban. Ai wato kai ayunan lahum bi halin min al ahwali, kada ka zama mai taimakon su ta kowane hali, ka goyi bayan kafirci. A'a. Abu na biyu, wala yasuddunaka an ayatin lahi ba'da id unzilat ilayk, kakka yadda wani ya tare ka ya kaudar da kai game da ayoyin Allah bayan an saukan ma da su. Fatatruku tilawata, ka koma ka daina, ka aje Qur'ani baka karatu, alama ce ta ka halaka. Zama Qur'ani ba ruwan wani fa. Yanzu nan wurin da za a ce yau ai bi ai daidai, ina tabbatar maku zai wahalar gaske a ce a cikin mu nan in aka bi ɗai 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 ba sai an samu wanda bai da Qur'ani zo su tun a gidan shi ba. In na ce a ɗaga hannu ne kawai ba za a ɗaga ba. Amma da akwai wannan injin mai taɓa mutum ya ce ɗit, a ce duk wanda bai da Qur'ani in an latsa in aka liƙa mai zai ce ɗit, da in ka ta jin ɗiɗi ɗiɗi sai ka sha mamaki. Wallahi in ba a yi sa'a ba a nan ciki akwai waɗanda ba su da Qur'ani zo su ta gidansu. To ka gaya man yau mutumin da bai da Qur'ani a gidan shi, to yaushe ya karanta, yaushe ma san, yaushe ma ya damu ma da cewa wai wannan littafin shine littafin shi da aka saukar dan ya koya ya iya, babu shi a gidan shi kwata-kwata. Ai kaga wannan shine muntahal musiba. Daga nan zaka gane yanzu wani bai da darduma sallah, kuma shi bai zuwa masallaci da wuri. Daga nan zaka gane mara Qur'ani kuma. Wani sai ka gan shi ya je masallaci kawai kim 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 kim, shi ba da wuri ya je ba, yadda zai ce dama ya je ya san zai shiga masallaci, ya je latti, amma kawai sai ga yana haka, yana kallon wani wawa ne wato ya zo da darduma ya hau. Kuma in bai gitta ta ya shimfiɗa ya kwantar da ita ba ya tada ta tsaye, kawai zai ga yana zage-zage, an gama sallah yana zage-zage, mutane kawai yan mugaye, mutanen banza. Wai mutum ya zo da darduma wai ya shimfiɗa ɗan uwan shi ya hau, amma sai ya miƙar da ita tsaye saboda mugunta. To ai kai ne wawa da har ya zama na kasan kana zuwa masallacin har yanzu baka da darduma. Kuma wani za ka gan shi da wayoyi har guda biyu, da uwa da ɗiya, amma bai da darduma sallah. Amma yanzu ya je masallaci kuma gashi zai rasa raka'a, ya yi sallah a ƙasa kuma yana waige-waige, waye ya zo da shimfiɗa ya shimfiɗa masu hau. Wannan ne zai sau Ƙur'ani kuma ya aje a gida? Shi ne misalin kawai da za ku gane.
Saboda haka ba ka san kana sallah, ka san kana zuwa masallaci latti, duk Juma'a kana zuwa, to me zai sa baka da darduma sallah? Da in ka zo zaka ɗauko abin ka duk inda ka samu ka sa, tunda kai sarkin latti ne, wataƙila ma a lahira kai ɗan wajen fili ne. Tunda ai wancan maidanul mazid da aka ce za a je, an ce mutane za su shiga filin ne kusa da annabawa gwargwadon yadda suke zuwa masallacin Juma'a da wuri. To mutum shi ɗan latti ne, kullum yana kan hanya, yana tsallaken titi. Kawai sai ya ce wai su sharp sharp ne kawai su, you know, sharp sharp kawai, mu yanzu sharp sharp, ya samu raka'a ɗaya ya koma sharp sharp ya dawo. Za ka ga sharp sharp. Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsa na biyu, kakka yadda ka daina, wa iblaghuha, da isar da shi ga wani, wal amalu biha. Wa fi hadha taqrirun lin nubuwwati al muhammadiyya, ga wannan an tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ya karanta ya isar. Na uku, wad'u ila rabbika, kai kira zuwa ga ubangijinka, ay ud'un nas ila tauhidi, ay ud'un nasa kenan ila tauhidir rabbi wal ilmu bi shar'ihi, ay bi tauhidi rabbika, ko ka karantar da mutane, ud'un nasa ila tauhidi rabbika, ka kira mutane zuwa kadaita ubangijinka, wal ilmi bi shar'ihi, da kuma sanin doko. Na'am, amal ne naka? Na'am, wal amalu bi shar'ihi, ko da aiki da dokokinsa. Namu sai ce ilmu, to a gyara wal amal, duk ma ɗaya ne. Na biyu, na huɗu, wala takunanna minal mushrikin, kada ka zama daga cikin mushrikai, ai tabarra minhum, ka barranta daga gare su, wala tarda bi shirkihim, kada ka yadda da shirkansu, wad'uhum ila khilafihi wa huwa tauhid, ka kira su zuwa ga sabanin wannan, shine su kadaita ma Allah. Abu huɗu ko? Na biyar, wala tad'u ma Allah ilahan akhar, kada ka kira wani abun bauta ka hada da Allah, ai la ta'bud ma Allah ilahan akhar, kada ka yadda ka bauta ma Allah tare da wani, bid du'a'i, wajen ka riƙa roƙon shi kana kira, wala bin nazari, ko alwashi, wa dhabhi, da yin yanka saboda shi, kada a yanka saboda aljanu, wala wannan ko wala mi wala bi taqdimi ayyi qurbani, kada a gabatar da duk wani baiko, kada a ce an yanka wani abu zan saboda wata aljana, yar mairo ko yar barhaza ko yar wacece ko yar fulani ko yar wacece ko babule, aljani babule ko aljani wane ne, duk waɗannan duka wannan yanke-yanken da ake ba dan Allah ba bari, ba su da kyau, shirka ne da Allah tabaraka wa ta'ala, ko dan waliyai. Waliyai in akwai su, akwai bayin Allah na kirki nagartattu, amma su ma ba sa cewa mu ne, saboda haka sun je sun wuce sun yi aikin su a bar su, kai kuma yanzu kai naka wanda zai tsirar da kai. In ka ga dama kai addu'a ka ce Allah ya ƙara masu matsayi in suna ma da shi, in ba su da shi Allah ya masu afuwa ya gafarta masu, shine amfanin ka da su kawai. Amma neman wani abu wurin su a'a. Aw ta'ati ghairi Allah subhanahu wa ta'ala, ko neman wani da'a, wani biyayya ga wani Allah ko wane ne shi. Wa fi hadha taqrirun lit-tauhidi, a wannan akwai tabbatar da tauhidi, wa huwa qawluhu la ilaha illa huwa, shine da aka ce babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Ay taqrirun lit-tauhidi, akwai tabbatar da tauhidi bi ibtali an yakuna hunaka ilahun ma'ahu, ma Allah, na bata a ce akwai wani abun bauta tare da Allah, ya zama kawai babu kowa tare da Allah. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar da ake so annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam, ya gode ma wannan ni'ima ta ba da Ƙur'ani. Mu ma su ake so mu yi, mu gane, mu ji, saboda mu gane wannan kyauta ta Allah. Wa qawluhu kullu shay'in halikun illa wajha, kowane abu zai halaka, zai ƙare, sai Allah tabaraka wa ta'ala. Qala Mujahid ma'anahu illa huwa, sai Allah tabaraka wa ta'ala. Qala Sufyan wa Abul Aliya, Sufyan da Abul Aliya sun ce illa ma urida bihi wajhahu, sai dai aikin da aka yi kuma saboda Allah, shi ma yana nan za a shi sakamako. Ay ma yuf'alu min at-ta'ati li ajalihi, duk wani abu da aka aikata na da'a saboda Allah tabaraka wa ta'ala, shi ma zai wanzu, yana nan nan za a shi sakamako. Kama qala sha'ir astaghfirullah dhanban lastu muhsihi rabbul ibadi ilayhi alwajhu wal amalu. Yake cewa astaghfirullah, ina neman Allah ya gafarta min, dhanban, ya gafarta man zunubaina, lastu musihi, wanda ban san iyaka ba, ina roƙon Allah ka gafarta man zunubaina wanda ban san iyakarsu ba. Rabbul ibad, wanda Allah kai ne ubangijin bayi, ilaihi al'amalu, ay ilaihi alwajhu wal amalu, zuwa gare shi ne duk abin da aka yi saboda shi da aikin gaba ɗaya. To shine kun ga can ya ce ba abin da zai, kaga kenan shine zai zama, shine zai wanzu, kuma aiki zuwa gare shi yake. Don haka aiki in an yi saboda Allah, aikin bai lalacewa, yana nan. Ya fito ko? Allah ka ba mu daman yin aiki saboda Allah tabaraka wa ta'ala.
Yukhbiru ta'ala anna kulla amalin, wato duk wani aiki da aka yi, la yuradu bihi wajhullah, ay fa huwa batilun dhahibun bila mathubatin alai. Duk wani aiki da aka yi ba dan Allah ba tabaraka wa ta'ala, to aikin nan ya lalace, batacce ne, ya tafi ma babu sakamakon da za a biya. Na aka mutum yayi ƙoƙari, shi yasa muka taba karanta littafi Nurul Ikhlas wa Zulumatu Iradat, wannan ko Iradatu Amali, Nurul Ikhlas wa Zulumatu Iradatul Akhirah bi amali menene ma kai, Iradatud Dunya bi Amali al-Akhirah. Nurul Ikhlas wa Zulumatu Iradatu Dunya bi Amali al-Akhirah. Barakallahu fiku. Aka ce wannan Nurul Ikhlas, hasken yi saboda Allah, da kuma duhu dufai na mutum ya riƙa yin aiki da lahira ya zama kuma duniya ya manufarsa duniya. Aikin lahira ya zama mutum duniya yake so a biya shi da wannan aiki, wannan abu bai yi ba, mutum ya yi asarar rayuwarsa a banza. Saboda haka aka ce kama anna kulla shay'in siwa Allah azza wa jalla, kamar yadda duk abin da ba Allah ba tabaraka wa ta'ala, fanin, zai kare, wa lam yabqa illa Allah subhanahu wa ta'ala, ba abin da zai rage sai Allah tabaraka wa ta'ala. Ka qaulihi ta'ala, kullu man alaiha fan, duk wanda yake doron ƙasar nan sunan shi ya kare wata ran. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, babu abin da zai rage sai fuskan ubangijinka tabaraka wa ta'ala, zatin ubangijinka kenan, wato mabocin girma da karamci. Walahul hukmu, hukunci gaba ɗaya yana wurin Allah, ai alqada al'adil, hukunci na adalci, baina ibadihi, tsakanin bayinsa, yana wurin Allah. Wa qawluhu wa ilaihi turja'un, zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala ake komar da kowa, ai badal maut, bayan an mutu kowa zai koma wurin Allah, zai tsaya gaban Allah, lil hisabi wal jaza, saboda aje ai hisabi a ba da sakamako. A yawma ba'thikum wa hashrikum ilaihi azza wa jalla, ranan da za a tada ku a tattara ku gaba ɗaya wurin Allah. Kuma mun yi magana ran nan, wannan rana ita ce tafi kowace rana tsoro bayan wanda aka gani kafin mutuwa. Ran da za a fito daga kabari, ran da za a je a yi wannan taron hashiru, ran da za a ce a yi hisabi, ran da za a yi a sa aiki akan mizani, da ran da za a tafi a hau siraɗi, ran nan tun da mutum yake ganin masifa bai taɓa ganin wannan masifa ba. Allah ka tsare mu. Wa fi hadha taqrirun lil ba'th wal jaza, wannan kuma ya tabbatar da lallai akwai mutuwa, za a tashi kuma za a shi sakamako. Wanda ko ya yadda za a mutu za a tashi, to shine zaka ga yana aiki. Duk wanda kaga baya aiki, bai damu da zalunci ba, bai damu da cuta ba, bai damu da baya yana ta yin ba daidai ba, bai damu ba, to bai yadda da za a mutu a tashi ba ne. Da ya yadda za a mutu a shi sakamako, da ya gyara. Walhamdulillahi awwalan wa akhiran, muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala farko da ƙarshe, da Allah ya sa muka fara wannan sura muka ƙarasa ta da izinin Allah. Muna fata Allah ka azurta mu da abin da ke ciki, to alkhairin da ke cikin wannan sura Allah ka tabbatar da mu akan shi dan tsarkin sunayenka. Abubuwan da ba a so cikin suran nan Allah ka taimake mu mu fahimce su, mu nisance su. Hidayatul ayat, abin da za mu koya cikin waɗannan ayoyi da ya karanta, na farko mu'jizatul Qur'an, shine mu'jizan alqur'ani fi wuqu'il ghaibi ba'da al-ikhbari ay bihi, na cewa a faɗi abu a ɓoye a ce wannan gaibi ne, sai kuma a gan shi bayan an ba da labari sai a ga abun ya tabbata. Wannan mu'jizar Qur'ani ce. A ba da labarin abu, an ce ga annabi zai koma Makka, ya koma, ga aljanna can kuma za a ce ya koma, duk Allah ya bashi labari. Wa dhalika haythu ada ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ila Makka ba'da al-khuruj minha, shine annabi ya dawo Makka bayan an fitar da shi, yazo kuma ana girmama shi a Makka bayan ko ya fita, da agaga ya tabbata kenan. Wannan kuma haka can ma lahira zai tabbata bi idhnillah. Na biyu, mashru'iyatul mulayana ay fil jidal wal munazara athna ad-da'wati bi isti'mal uslub at-takshifi, wannan ko tashkiki, wato yana da kyau a riƙa tausasa ma mutane lokacin da kuke gardama da mutum ko ake tattaunawa. To yana da kyau mutum ya riƙa dan sassautawa wajen magana, bisti imali uslubi tashkiki, na sanya ma mutum shakka, ya nuna mai wani abun da zai sa ya riƙa jin raunin abun da zai kawo, ko ba zai yarda ba ka sa mai shakka. Na uku, hurmatu mu'awanatil kuffari, haramcin taimakon kafirai, wa munasaratihim, da ba su goyon baya, la siyama diddal mu'minin, musamman ma dai inda suke so su danne mu'minai, ka goya masu baya. Inda kafirai ke so su jima bayin Allah musulmai mu'minai, a samu wasu kuma musulmai su goya masu baya, wannan babban laifi ne a musulunci. Ba a goyon bayan kafirai su cima musulmi mutunci. Na huɗu, wujubu thabati was sabri ala da'awa, wajibi ne mutum ya cije, ya dage, ya yi haƙuri. In ka fara kira saboda Allah, to ka yi haƙuri. Duk abin da zai biyo baya ka cije kawai, ka gane cewa dama wannan abun Ka saurariya ne, ba za ka ce ba za ta ba yadda za a yi ka saurariya ka ce ba za ta zubar da gari ba. In ka fara da'awa, kana kira, kana cewa abi Allah, a ji tsoron Allah, to la budda min as-sabri, dole kai haƙuri. In ba haka nan ba, abin ba zai yi ba. Ala da'awa hatta najahiha, har ya kai ga inda za a ci nasara. Nasara za ta zo, ay najahiha bi bulughiha nas, ka isar da saƙon, zaka ga in kana ta yi, kana ta yi, mutane da ba sa ji za su fara ji. Wastijabatihim laha, sai kaga kamar suna ansa, wasu ko sun yi ansa, wasu za su ansa. Abu na biyar, taqrirut tauhid wal ba'th wan nubuwwati al muhammadiyya. A cikin wannan sura mun tabbatar da, an tabbatar mana da tauhidi abu ne babba, gadan bayan kowace bauta shine tauhidi. Wal ba'th, da kuma in an mutu za a tashi, wan nubuwatil muhammadiyya, da tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ga labarin gaibi na an ba da. Na shida, fana'u kullu shay'in illa Allah ta'ala. Komi zai kare wata rana sai dai Allah tabaraka wa ta'ala. Shi kowa ya tara, shi kowa zai bari. Yasa aka ce in ka zo addu'a kana so ka jinjina mai, ka ce: Allahumma antal awwalu laysa qablaka shay, wa antal akhiru laysa ba'daka shay, wa antal qahiru laysa fawqaka shay, wa antal zahiru laysa dunaka shay. To roki abin da kake so nan ka buɗe, kaman ka zo da makulli ne kawai kana so ka shiga wani wuri, sai da aka ka sa makullin ka buɗe, zaka ga wata ƙofa in ba makulli ba ta ballo, amma makulli kai da makulli wa yafi wani? Amma sa makulli ya gani, sai ga ka buɗe cikin sauƙi, kiwu kawai ka shige. To kamar haka ne zaka yi addu'a kai da wannan ka zo da makulli. An ce ba wanda zai wannan addu'a ya jinjina ma Allah da wannan sannan a ce ya roƙa bai samu ba, sai dai in ma ne ina wurin shi. Saboda haka sai ka yi. Wa kullu shay'in, ay fana'u kullu shay'in illa Allah ta'ala, ay illa ma warada dalilu bi adami fana'ihi, sai dai dalili wanda ya zo wanda baya karewa, kamar wasu sun ce matan aljanna da wasu. Wa udda minhu thamaniyatu, ay nazamaha ba'dihim, ay bi qawlihi. Aka ce abu guda takwas ɗin nan su ne wanda suna nan, Allah zai sa a ƙyale su. Yace hiyal arshu wal kursiyyu naru wa jannatin wa ajabun wa arwahu dhallauhi wal qalami. Yace wannan su ne takwas wanda su kam suna nan. Hiyal arshu, na farko al arsh yana nan, wal kursiyu, da kursiyu tana nan, sannan narun, Allah ka tsare mu daga ita, mu da ma an fasa ta ma saboda kan mu shiga ma da mun so wannan wuta. Amma kuma kai kafirai fa ciki da kyau kuma ko wanda suka yi ma Allah tawaye, ai ya kamata mu yi fushi da fushin Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ita wutan ma take fushi da fushin Allah. In an zo kafin a sa mutane, ita ma ta yi fushi, tana fushi saboda an saba ma Allah. Ala ayyati halin dai, yanzu nawa aka faɗi? An faɗi huɗu wa jannatin, su huɗu: al'arshi, al-kursiyu, wuta, aljanna, wa ajab, da kuma gadon baya, ajabu zanab ake ce mashi. Wannan shine wannan kashin na tsakiyar bayan mutum. Shi ko an sa shi cikin kabari, ko ba a gan shi ba, bacewa yi a ƙasa, nan ne halitta take dawowa ta liƙo a ciki. Shine ake ce ma ajabu zanab ake ce mashi. Nan an ce wa ajabun ne saboda baitin ya daɗi, amma asali ajabu zanab ne shi wannan ƙashin gadon baya wanda halitta ke dawowa jikin shi. Wa arwa, haka nan rayuka, asalin rai, rayuka ba su ba sa tafiya su jiki ko ya diddige, rai na can an kai shi an aje. In na kirki ne yana sama, an ba wani mala'ika ajiya ya aje shi, yana ta jin daɗi kafin ran da Allah zai nema. In kuma na mugu ne, an kai shi can cikin sijjin, an ɗaure shi, shi ma kurkuku yana shan azaba, ran na nan. Kadhal lauhu, haka nan lauhul mahfuz shi ma yana nan, tun rubutu akan shi ma akai komi akan shi, saboda haka shi ba zai halaka ba. Wal qalamu, wannan baitin ya kamata a riƙe. Saboda haka wata rana in aka zo wani malami ya kwakwalo shi a islamiyya, ya kai ma yaro ya ce je ku tambayo gidan iyaye, ku je ku rubuto wajibul manzil, ku rubuto kullu shay'in halikun illa wajaha, komi zai halaka ranar kiyama illa wajaha. Ya ce ku kawo mana suwaye wanda ba za su tafi ba. In ba sa'a ba ka iya ba, ka ce wannan malaman sun cika kwakwale kwakwale, to yanzu me ya kawo kuma wannan, ina ruwanmu, wallahu alam. Yaro ce baba kai dai ka ce baka je makaranta ba. A to shi ke nan ba ka wani da faɗa ba ka ce kai dai ka ce baka je makaranta ba, kawai a huta. Na? Me wannan ne? In ji wa da manya da yara ne dai. Ka haddace baitin kawai ka huta. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an nashhadu an la ilaha wa ila dan Borno ne, dan Borno ya tafi Abuja ne? Eh, tun da aka fara fa bai zo ba. Na'am? Ina nan ko? Eh.
Ina dan Borno ai radda ta buga ne kawai sai ya wani radda ta buga ya wani wuri. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم يا راحم يا أرحم الراحمين يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.